Dama ku rinka warkar da makaho da mai albaras da gurgu da ma'abocin ahati, duk wata cuta kowace iri ce akwai maganinta a cikin annabta. Su biyu ya aike su cikin wannan alƙarya. A farkon garin akwai wani babban mutum ana ce ma Habibun Najari, wanda mashahuri ne, littattafan tarihi sun kawo matsayinsa. Wayannan ma'aika guda biyu na Annabi Isa suna shiga suka tadda wani dattijo a gefen gari, ga gidansa ya yi tagumi, hankalinsa a tashe. Suka gangaro suka ce mar, malam, ya sunanka? Ice suna na Habibun Najari. In ka ɗau surati Yasin wal Qur'anil Hakim, duk tafsirin da ka ɗauka ba saɓani, za ka ga tarihin Habibun Najari ɗin nan wannan da nake gaya maka. Wali ne na zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, amma kan ya zama waliyin yana mutumin kirki kuma bai san waye Allah ba. Sai ga wa'annan ma'aika guda biyu, ice ni ne Habibun Najari. Suka ce to ma'aika ne na Annabi Isa, shi kuma annabin Allah ne. To da me kuka to? Suka ce mun to da la ilaha illallahu Isa ruhullahi rasulullahi. Sai ce gaskiya ne, me hujjar ku kuma ma'aika ne? Hujjanmu muna warkar da kuturu da makaho da gurgu da mai cuta. Ice to an gama, ina da ɗa, cuta ta ki warkewa, an rasa kuma yadda za a yi da shi, ku zo. I shiga da su, i buɗe, ya ce da matarsa, ina yaron nan? Gashi akan gado, ku zo a ɗauko shi. Aka ɗauko yaro aka ajiye. Ice to in an warkar da wannan, in dai ya warke to ku annaba ne, na yarda Annabi Isa ne ya aiko ku, kuma zan yi imani. Suka ce a kawo ruwa a kwano, a kawo ruwa a kwano. Suka yi tofi a ciki, suka ce a bai yaron ya sha. Aka ba shi ya sha, sai ya rinka aman kunamai da ƙananan macizai 'yan ƙanana ƙanana haka. Da ya yunkuri sai kunama ta fito, da ya yunkuri sai maciji ya fito. Ka ji wani bala'i, ashe 'ya'yan aljanu ne. Yaron ya haɗi ɗaya ya taka suka shige mar. Duk da ya gama amayewa, Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ice abin da wa'annan yaran Annabi Isa suka karanta shine bismillahi wa minallahi min indillahi. Suna ina tofawa ana sha har yanzu. In ka karanta wannan, ma'abocin aljani ka tofa a ruwa ka bashi ya sha, in dai ba aljanin, in dai ba cutar ta mutuwa ba ce, zai samu sauƙi. Ana tofa kafa 41 sai a bai mai aljani a ce sha, ko da bai amansa ba aljanin zai fita ya rabu da shi. Allah ka samu dace. To wannan ta sa suka ya gama amayar da kunamai da aljanu, yaron ya warke tamkar bai taɓa cuta ba. Habibun Najari, Najari abin da take nufi kafinta, wato wanda zai ɗauko katako isassaƙe iwaye. To shi Habibun Najari ɗin nan wajen da ike waje ne da ike sassaƙa katako, yake yin ƴan kwabobi haka na zuba kaya da makamantansu, mashahuri ne. Sai ce to ku annabawan Allah ne kuma na yarda da ku. Kun ga alƙaryar nan da za ku shiga, alƙarya ce wacce ba sa ji ba sa gani, amma wannan abun da kuka zo da shi haƙiƙa ina tabbatar muku kun samu nasara, za su yarda da Allah, za su yarda da Annabi Isa. Ku shiga garin. To su biyun nan fa suka shiga cikin gari, suna shiga suka ce ya ku jama'ar Hardus, mu ma'aika ne daga annabin Allah, shine Annabi Isa Ruhullah. Mutane suka fito, sarki ya fito, ku annabawa ne? Eh. Annabi Isa ya aiko ku? Eh. Dama annabi yana aikar annaba ce, gaskiya ne yana yi. In an yarda da mu kamar an yarda da shi ne, in an yarda da shi kamar an yarda da Allah ne, domin Allah ne wa aiken. Haka ne, gaskiya ne. Me hujjar ku? Hujjar mu, muna tashin gurgu, muna warkar da akamaha wanda yake makaho, muna warkar da ajuzam wanda yake da kuturta. Sai sarki ya ce duk ba ma buƙatar wa'annan, a kama su a sa su a kurkuku a rufe su.
Ma'aika aka kama su aka sa su a kurkuku. Allah ya ce fa'azzazna bi thalisin, muka aiko na ukun, muka ƙarfafi wa'ancan biyun, sai muka ɗauko ɗayan muka turo Annabi Isa, ma'ana sai ce kai bi su alƙaryan nan. Wato wani karanta surati Yasin duk akan wa'annan mutane take magana tukun. Shi ma da ije sai aka ce inda aka sa ‘yan uwan kai ma shiga, shi ma aka saka shi a ciki. A ƙarshe i zamanto wa'annan an saka su a cikin kurkukun nan. Da aka saka su, Annabi Isa ya hango inda aka yi musu, sai aka ɗauko bulala. Da aka ɗauko bulala sai aka ce a fito da su, kowa ya ma bulala 10 a cikinsu. Aka ɗebo wa'annan ma'aika aka sa bulala aka zane su. Sai suka ce inna taɗayyarna bikum, wallahi mu mun canfi da kuma mun canfa ku, shigo ku garin nan ake mace-mace, shigo ku garin nan an ƙi ruwa, shigo ku abincin me ya ƙaranci, wai annaban aka canfa. Sai Allah yake ba mu labari, sai suka ce a'a, canfin ku na gare ku, mu ba za ku canfa mu ba. Habibun Najari sai iji wannan magana, an kama annaba wannan an ɗaure su an kulle su, ana tame ana dukansu, hankalinsu ya tashi, ya taho tun daga can farkon garin yana gudu yana gudu yana zuwa ice ya ku jama'ata, wa'annan da kuka kama ai annabawa ne na Allah, ba ku ji sun zo da hujja ba? Inda makaho a kawo man, inda gurgu a kawo man, inda mai kuturta a kaman su warkar. Ku kuma ku kira matsafa da masu sihiri a fito da makaho a ce sihirin ya warkar, ba za ku iya ba. Ashe kenan annabta ce ta yi aiki. Shine waja'a min aqsal madinati rajulun yasa'a, wani mutum shine Habibin Najari a cikin surat Yas ito yasa'a a guje, yana zuwa sai ya tsaya, sai ya faɗi wannan kalmomi. Me suka ce mar? Suka ce a kai Habibu, kai ma kana cikin wayannan mutanen? Ice wallahi wayannan annabawan Allah ne, ai ni na fi ku ganin aya, ni da naga aya ƙarara akan idona, ɗana ya rinka aman kuname da macizai ya warke take anan a gaban wayannan. Suka ce wallahi in baka bar wannan magana ba za mu dake ka, za mu jefe ka, kai za mu kashe ka ma. Sai ce a ha kuka ce? Suka ce au kai ma kana daga cikinsu? Sai ce ai ni ina daga cikinsu kuma na sallama na miƙa musu waya. Sai suka ɗauko duwatsu fa suka kama Habibun Najari ɗin nan. Ka san da ake kwankwatse kan ƙadangare akan dutse, haka suka yi masa, suka kwankwatse, in ka gan shi ba za ka taɓa cewa wannan ma kan mutum ba ne. Suka yi daga-daga. Allah subhanahu wata'ala sai ce Jibrilu a ɗauki ransa a kai shi jannatul firdausu ta Annabi Muhammadu. Shi wannan Habibun Najari ɗin kan ransa ije, ƙala ya laita ƙaumi ya alamun, ice kai ina ma mutane na sun san abin da Allah bima gafara li rabbi waja'alni minal mukramina, ina ma sun san wannan faran ne ita fi na faɗa kan yaje aljanna ike faɗan wannan. Ƙur'ani ya ɗauko maganar ike ba mu labari. Habibun Najari wali ne, bawan Allah ne. Shi sa kullum ake cewa wa'annan bayan Allah ɗin sun yi wata irin tafiya, kaga ya san kashe shi za a yi, amma wannan mutuwa bata bari ya ƙi faɗar abin da yake na gaskiya ba. Ya faɗa, Allah ya mata goma shi, ya ɗauko magana Habibun Najari cusa ta a cikin surati Yasin cikin Alƙur'ani. Ransa da ita fi ne yake faɗar haka. Manzan Allah yake bai sahabbai labari da wannan magana ta Habibun Najari radiyallahu ta'ala anhu. Ransa kan ije aljannar i faɗi wannan, ice ina ma mutane na sun san abin da Ubangiji na ya yi mun na ta goma shi, ya yi mun afuwa, ya gafarta mun, ya sanya daga cikin manya-manyan dakarun bayansa a cikin aljanna. Kaji aljannan mata Annabi Muhammadu aka tafi da shi ije i zauna, baya cikin al'umman manzan Allah, amma sai gashi sallama wa Allah da ya da sallama Annabi Isa, Bai ga Annabi Isa shi da shi ya gan shi ba, ma'aikin ma'aikin Isa ne isan mar da saƙo, kuma i karɓa, kuma Allah i gafarta masa, Allah ya masa rahama, har ma ike kai can al'ummarsa ina ma sun ga abin da Allahu ya masa. To kaga irin wannan baiwa ce Allah yake zaɓar bayi yayi. Haka suka yi mar raga-raga, suka dara shi gida biyu, suka ɗauki ɓarin jikinsa suka yi nan, suka ce a rarraba shi, a je can abin ne, ɓarin aje nan abin ne. Sun binne uwar jiki can kuma Allah ya ɗauke ta, da aka kai shi nan aka sa, Allah ya ce da mala'ika Jibrila, a ɗauko wancan tsagin, a ɗauko wancan tsagin, a haɗa Habibun Najjari, aka haɗa shi. Allah ya ce a taɓa kansa ya koma inda yake, aka taɓa kansa ya koma inda yake. Allah ya ce Jibrilu ku yi ma wanka. Suka yi masa wanka. Kai ka rabu da sallama wa Allah, ka sallama Allah sai ma abin da baka zato. Kaga aka haɗa shi, masu wankan Jibrilu ne. Ka san ba da ruwan duniya za su yi ma wanka ba, ruwa ne na aljanna. Shi sa ba abin da ya fi ka riƙe Allah, babu sama da shi. Suka yi ma wanka, Allah ya ce a yi masa likafani, aka yi masa likafani. Sannan Allah ya ce a yi masa kabari a saka shi, aka yi makabari aka saka shi. Manzan Allah ya juyo i kalli sahabbai ice, kun ga wannan tagomashin Allahu ne imar da kansa. Saboda me yama? Saboda ya sallama wa Allah. Ya zama mai waliyin zamanin Annabi Isa ɗan Maryam. Wannan ta sa wa'annan ma'aika Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ji labarin ga an ɗaure su, an kulle su, an dake su, wancan an kwankwatse shi. Annabi Isa sai ya sauko daga kan dutse, ya gangaro izo garin. Yana zuwa garin sai aka yi garin haƙuri gaba ɗaya. Dama wani ya ce, ya Isa, waɗannan mutanen naka hawariyuna, wasu daga ciki za su sai da kai, wasu za su kashe ka, wasu kuma za su taimake ka. Uku kenan ya gaya masu. Wannan abu Annabi Isa ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, suka taru suka ce, au, dama kai ne Isa? Ice ni ne, ni na aiko da wa'annan mutanen da kuka kama su ba tare da wani haƙƙi ba kuka ɗaure su. A ina suke? Suna kurkuku. Ina ne kurkukun? Kai ba annabi ba ne, ka je mana. Ice to ku zo mu tafi kawai. Sai ya tafi. Ana bin sa, ana bin sa, ba a taɓa ce man nan ne hanyar kurkukun ba. A'a, ya tafi, ya tafi, yana zuwa ga ƙofar kurkukun, ba nan ya taɓa ba Annabi Isa. Tsakiyar kurkukun kawai da ida kigun sai gun ya buɗe, ya ce ku fito, suka fito. Mutanen garin suka ɗauko itatuwa da sanduna, manya-manyan gorori, suka ce duk wanda ya fito sai mun dakar. Annabi Isa ya ce to duk wanda ya taɓa wani daga cikinmu zan sa ƙasa ta kama shi a nan. Kuma ina tabbatar muku duk wanda na ce ƙasa ta kama shi, maski ɗinsa za a yi, shafe shi ma Allah zai. In sa a mai da ku duwatsu ko bishiyoyi ko burarruka ko alhanzir. Wani a cikin sai ya ce, a dama za ka iya sa a mai da, to ka sa a mai da ni buri. Sai Annabi Isa ce koma buri, sai koma buri a wajen. Ba annabin Allah ba ne? Wallahi sai ko ita tsalle tsalle a nan, yayi nan a guje, ibu wannan i taɓa inda dai buri dai, ka san karambanin buri. Yabi wannan iya kusa, ibu wannan iya kusa, a tunkuɗe shi. Sai ta kai maimakon su daki mutanen Annabi Isa da Annabi Isa, sai ta kai kuma suna dukan wannan birin. Da ya to gun ka ka ɗaga sanda, to ai za ka bari i cuce ka ne? Eh, ai ba za ka bari i cuce ka ba. Haka Annabi Isa ya musu. Wallahi wasu aka mai da su duwatsu saboda taurin kai irin nasu. Da mutum ya ce to ni ka mai da ni dutse, sai ya ce zama dutse, sai ka zama. Haka Annabi Isa irin ƙayi kala-kala da sauransu. Sannan i riƙe wa'annan 'yan kurkukun mutanen nasa, ya ce su biyo bayansa, suka biyo baya. Da ka biyo sai ce wallahi za ka zama bishiya. In mai taurin kai ne kai ka zama bishiya, dan ko za ka biyo shi. In ko ba mai taurin kai ba ne sai ka tsaya cak a nan inda kake, inda ya ma kashe sai ka tsaya a nan. Shi sa kai Annabi Muhammadu haƙuri ne da shi, haƙuri shi bai taɓa irin wannan ba a cikin annabawa. Duk annabi in yi fusata sai ce yi kaza, amma bar da Annabi a dake shi, a jefe shi, a kore shi, ba abin da ba a yi manzan. Kalli Saƙifa. A Saƙifa da aka rinka jifansa dutse tas tas, tun yana haka sai ya saki ma kawai.
Dutsen dira kawai yake ko ta ina jikinsa, haƙorinsa ya ɓantare, takalminsa ya cika da hufi, suka ɗau igiya suka saka alama suka sara shi, aka ja shi a ƙasa, manzan Allah. Amma wallahi da Jibril ya zo masa, gashi a rarrafe ike, sai ya dunguri nan isan garu ne, in yi dunguri bishiya isan bishiya ce. Ije gu ɗaya Zaidu bin Harisata an karya ma ƙafa, fata ce kawai ta riƙe, tun yana kare annabi tun aka jefar da shi a baya. Amma da annabi je jikin bishiya i shiru, ga haƙorinsa ya ɓalle, takalmi ya cika da jini. Jibrilu izo masa da duwatsu guda biyu, ce Allah ya ce ka yi haƙuri, yana gaida kai. Ga dutse guda biyu, ɗaya za a jefa mutanen Saƙifa alƙiyama su ƙwaro na ƙasan ma Allah ya ce ɗan wuta ne. Kaga dai ƙwaro ma bai san abin da aka yi ba, amma Allah ya ce ɗan wuta ne don sun taɓa man manzansa. Ya ce kuma za a jefa ɗaya a Maka don su suka sa ka fito daga cikinta. Sai manzo Allah ce Jibrilu, inni rahmatul lil alamina, ni fa rahama ne ga duniya, in aka yi musu wannan na zama azaba. Sai ce to amma kin Allah me za ka ce? Allah dai ga yanda ya ce. Sai ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Kaji yanda manzo Allah gashi a cikin jinin fa, sai ce Allah mutanen nan ganar da su ni ba su gane ni ba har yanzu, da sun gane ni ba za su yi haka ba. Allah ina so Allah ka fitar da a tsatsansu ko ba su ba waɗanda za su yadda da la ilaha illallah, Allah ka yafe musu. Sai Jibril ya ce innaka kana kama sammaka rabbuka anta ra'ufur rahimu, kana nan a kasance kamar inda Allahu ya ambace ka, kai mai rahama ne kuma kai mai jin kai ne. Ga haƙorinka Allah ya ce a kama ka mayar. Annabi ya karɓa ya liƙa ya shafa haƙorinsa ya koma inda yake. Ya zo nan kusa da nan yana sallah, sai ga Zaidu bin Harisata yana jan ƙafa da ruf da ciki yake tafiya haka, izo gaban manzo Allah ya tsaya. Sai ce Zaidu ya kafa taka? Yace ahiya ma'aikin Allah da sauƙi. Ba za ka iya tashi ba? Yace ai fata ce kawai ta riƙe. Sai annabi ce haka ne, muga kafar. Sai annabi ya tsinke ya fata haka, sai ga kafa a hannun annabi. Sai ce to zauna. Zai di zauna. Wasu mutane suna kallon annabi a guda. Ya kama kafar tasa ijona ta, ya liƙa ta a gun, sai ya lakato yawunsa i kewaya, i tsargi mayafinsa ya karmashe gun. Ya ce to kar ka kwance, sai ya kwance da kansa. Ta yi tsaye muga. Zaidu ya miƙe tsaye, bubbuga kafar ya haka. A gyara ka agun ka warke agun sai manzan Allah. Wallahi da annabi ya haka, haka ɗin nan da zai yi, Zaidu bin Harisata sai ya ga wannan yankin da annabi ya tsaga ya ɗaure mar, sai ga ya kwance zar ya tafi jikin mayafin annabi ya ɗinke kansa da kansa, ƙafarsa ta koma inda take. Magana ba ta ƙare ba. Sai ce ya makin Allah, ai na gama mayafin ya da jikinka. Sai ce na ƙafa taka? Ya ce eh. To wace ƙafa ce? Zai diye haka i kasa gane ma dama ce ko hagu ce tuni. To manzo Allah shi ke wannan. Wa'ancan mutane suka ce a kun ga mutum mai abun mamaki, amma ya bari mutanen can su ne ma haka. Su mamaki ma suke, annabi ina da dama amma ya ƙyale. Shi yasa an kaɗo siffar manzon Allah sai ka zauna da kowa lafiya, kuma sai ka zama mai yafiya ne. Kaga wannan annabi yana da yanda zai sai iyafe musu. Allah ya turo ga yanda za annabi ya ce a bari a yi musu afuwa din a gafarta musu. To amma ga shi annabi Isa da ya fusata, wallahi kana biyo shi sai ya ce zama alhanzir, da ka zai sai ya ce zama dutse, kuma fa yana faɗa sai ka kame kawai a haka. Haka ake yi. Annabi Isa ya tafi da mutanensa, suna tafiya suna tafiya, sai suka gangara wani kwari, sai aka tadda kwarin ruwa ya kai ya shafe wajen. Suka ce ya Almasihu, ya annabi Isa ɗan Maryam, wannan wajen ruwa ya shafe, wasu ba'azi daga cikinmu suna inkarinka, wasu kuma sun sallama maka, wasu kuma sun tsallake iyaka a kanka. Sai ce su waye suka tsallake iyaka? Sai aka ce wa'annan ne sun ce kai ɗan Allah ne, a akadinsu a haka suke binka, duk wa'azin da kai ba su yarda ba, su a kai ɗan Allah ne. Sai.
Ya ce haka ne, za a yi maganin su yanzu, ƙyale su. Su waye suke inkari na? Aka ce wa'annan. Ya ce to ƙwara masu inkarin sun fi wa'annan. Wa'annan wai ba su yadda da annabin Allah ba ne, ka gane, su ne masu inkari. Wa'annan kuma suka yadda da annabi ne kuma ɗan Allah ne. To Annabi Isa ya fi son wa'ancan wanda ba su yadda da shi ba fiye da wa'annan da suka tsallake iyakar, domin su abin da ba a yi wa Allah sun mar. Su waye masu imani? Aka ce wa'annan ne zalla. Sai ce to da masu inkarin da masu tsallake iyakar da masu imanin zalla, ko zo ku biyo bayana mu fita cikin ruwan nan. Sai da aka je tsakiyar ruwan, sai Annabi Isa ya ce to Allah ka ware naka ka ban nawa. Haka ne aiko? Eh, an kai su tsakiyar ruwa suka yi shiru, sai masu inkarin suka ce mu fa mun daina inkarin ka fa. Sai ce ai shi Allah ya sani, zuciya ike kallo kawai, inda inkarin ya sani, in babu ya sani. Sai ya ɗaya ce ɗin to kai ku cire fa inkarin fa, wallahi ƙasa za ku yi daga nan. Eh, kowa ya cire. Da Allah ya taimake su sai suka zama masu imani, inkarin suka cire shi. Wa'annan su kuma wa'anda suka yi akadin cewar Annabi Isa ɗan Allah ne, suka kasa mallakar kansu da kansu bare su cire. Ƙarshe a ina? A nan Allah ya hallakar da su, suka nutse a cikin ruwan, sai bulla kawai kake gani. Annabi Isa ya ce alhamdulillah, na fara rabuwa da irin wa'annan mutanen. Iɗebi wa'annan suka tsallake. To da suka tafi, Annabi Isa ya gangara wata alƙarya. Alƙaryar da ije sai ya zama mutanen garin gabaki ɗaya sun ji labarin Annabi Isa, amma an ce musu fa sayyahuna ne, baya zama, da ya zo nan alƙarya yana muku wa'azi kuna gama ji, in ya nan shi da wannan garin har abada ya dasa da la ilaha illallah ya bar ku kenan. Haka ike yi Annabi Isa. To da suka ji wannan labari suka ce abin da za a yi, ya za a yi ne? Wa'anda ya tsallakar da su masu imanin nan, wasu daga ciki sai suka yi ridda. Riddar da suka yi, suka ce mu ma inda kuke tunanin wannan annabi zai gudu, mu ma muna tunanin rabuwa yake so ya da mu. Duk hanyar da zai bi gudu ya bi, mu kuma mun yi masa man to man, mun makale mar, duk inda ya ɗaga kafa sai mu saka. Ka san haka suka yi man liƙe mu suka yi. Shi baya so ka bi shi Annabi Isa, kawai in ya baka Allah ka karɓa, to zai gaya ma yanda ake ibada, to ka tafi akan wannan ibada ka ƙyale shi. Dama su annaba haka suke, in sun isan ma da sako ka karɓa, to ka ƙyale su je su gaya wasu, kar ka dame su. Haka tsarin annabawan Allah yake. In kana son zuwa gunsu, inda yake in gida ne, to ka je nan ka zauna. To su kuma waɗannan mutane gaba ɗaya sun san Annabi Isa bai da gida, to bai da uba, bare a ce ga gidan baban Annabi Isa, bai da shi. Mahaifiyarsa Maryam ce. Maryam ita kuma yanda ya haka take yi, duk inda za shi tare suke tafiya da shi. To da ya je wannan alƙarya sai suka ritsa alƙaryar, suka ritsa ta kam, ba shiga ba fita. Annabi Isa ya rasa ya zai yi, sai wasu mutane suka gano suka, to abin da za a yi, wallahi in ba mu ɗaura wannan mun yi salibarsa ba, abin ba zai tafi yadda ake so ba. Yana ɗan shekara 33, aka ce shekara 35 Annabi Isa. Duniyar zamanin ta kiɗime da maganar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ya shiga gida kamar haka, ƙaton gida mai 'yan ɗakuna tsibi-tsibi haka. Waɗanda suka fito suka ce to abin da za a yi, mu ku ba mu kuɗi mu siyan muku da Annabi Isa. Ka ce dama ana siyar da annaba, suka ce mu za mu iya siyarwa, ku biya mu dinariya 1000 za ku ba mu, mun ba ku shi gashi nan, tare da shi kuka gan mu mun sallama muku shi. Suka ce ya yi tsada, sai dai ku rage. Ka ji annabin Allah fa ake cinikinsa. Ka san rashin imani ya kai rashin imani. A to annabin Allah za a sayar da shi, ai kaga magana ta lalace. Sai karɓi dinariya 300, suka ce to gashi nan mun ban muku shi. Akwai wata tsohuwa a gidan mai ƙaunar Annabi Isa, mai imani, ta zo ta ce masa, an ce kusa da Farisa ne, kusa da Faris, wato garin Salman Farisi, wannan sabon na manzan Allah. Sai ta ce yaro zo. Annabi Isa ya zo. Ta ce kaga mutanen nan sun sai da kai, amma shawarar da zan baka, zan tsaga ma, zan ma rariya ta jikin wannan ɗakin na, ka duka ka sunkuya ka fita ka gudu. Wa'annan da suka ritsa ka ɗin yanka ka za su yi, kashe ka za su ni ɗin ko? Ta ce gaskiya ne.
Ba ina cikin ɗaki, ta bayan ɗaki ina jin su. Wayancan kuma sai suka ce mu za mu shirya da ku yadda za a kama shi. Suka ɗauko igiyoyi, suka ɗauko zarto, suka ɗauko itatuwa irin ƙyami ɗin nan haka. Suka ce in mun kama shi a kashi bayan gari, sai a ɗaure, sai a yi salibarsa. Saliba shine cross haka. Su tsire shi a jikin wannan abu, sai a zana shi, sai a kwafe shi, sai kuma a yi gunkinsa, sai a rinka bauta masa. Ka ji wani so? Wai wannan fa so ne a yi ma haka, wai kai ya ɓata, in an yi haka an riƙe shi, shikenan. Kaga ai shirme ne, kuna so na kun kashe ni, ai magana ta lalace. Ai ba so ba ne. San nasara kenan, tura da Annabi Isa, san shirme. Haka suka yi. Da suka to, wa'annan mutane suka shigo ciki, suka ce ya annabin Allah Isa, muna son mu gani da kai. Kaji yadda suka ce masa za su gana da Annabi Isa. Sai ce to shikenan, ku yi layi a waje, in na zo sai mu gani da ku. Akwai ta ɗaya nusu, ta ɗaya nusu ɗin nan shi ne fitinan ne a cikinsu. Sai yake cewa ai abin da za a yi, in an kama shi ni za ku bari in masa, kuma na fi ku matafiya akan Isa. Mai ya fi kowa son Annabi Isa, amma fa an kama shi ne mai yankawa. Annabi Isa kuwa da ya bari sun yi layi, da ya sunkuya sai ya shiga ta ƙofa. Haba, da suka hango tafiyarsa, ka san gudun Annabi gudu ne na mu'ujiza. Yana gudu, suka yi layi, binsa ake, suna doki fa yana ƙasa, amma ƙura kawai suke hangowa. Amma ta ɗaya nisin nan sai da kai kamar ga Isa jikin wannan garin, shi yana nan, kaga ya cimma kenan, alama zai kama shi. Yana gudu, yana gudu, yana gudu, Annabi Isa sai kan wani dutse, katon dutse. Jibrilu sai ce Allah ya ce ka hau wannan dutsen, dafa dutsen, dafa da sauri. Ta ɗaya nisu ina sakin dokin zai haka ikama rigar nan ɗin Annabi Isa har ya taɓa ta ma kaɗan. Allah ya ce da Jibril to taɓa shi, shi taɓa shi. Ba taɓa shi zai ba, to shi a taɓa shi. Ana taɓa shi sai kayan Annabi Isa suka da jikinsa, siffa Annabi Isa komai ta komo jikinsa. Annabi Isa aka ɗauke shi ya sama. Ta ɗaya nusu ya tsaya, ya kasa hawa dutsen, yana so wa'annan wai su ƙara so ya tsegunta musu, yana kan nan a hau a kewaye. Suna zuwa suka riƙe ta ɗaya nusu, ya ce nan ya hau, suka ce ga ka. Kaga magana ta ƙare. To Allah hikima ne da shi, Allah gwani ne, ba zai bari a cutar da annabinsa ba, musamman Annabi Isa Ruhullah. Haka aka yi, suka riƙe shi, ina wallahi can ya hau, suna wallahi kai ne, haba Isa. To komai na Isa, siffa komai. Suka ɗauko itatuwa, me suka yi masa? Suka yi saliba, suka kafa hannunsa da ƙusa, suka kafe nan, suka kafe nan, suka kafa goshinsa, suka kafe kafarsa, suka ɗauke shi tun daga nan, suka ce wallahi sai an kai shi Rum. Rum za a kai shi. Akwai wani birni ana ce ma Afasusu. Afasusu a nan mutanen kafu ɗin nan daga nan suka fito. Afasusu shine babban birnin Rum. Wannan tasa suka ɗauke shi aka kai shi har nan wajen inda aka yi kanisa ta yanzu, suka kewaye gun, suka kafe annabi wannan ta ɗaya nusu a wajen. To da suka kafe sai aka zana shi, sai suke cewa duk mai sanya bauta a Isa ba a bari ya gudu ba, saboda haka gashi a kafe. Allah a Ƙur'ani cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashen Isa ba, wa ma salabu, ba su saliba sa wannan cross din haka ba, walakin shubiha lahum, amma mun ɗauki ɗaya daga cikin su mun buga kamar Isan sun kama shi. To magana su za mu kama ko ta Allah? Kaga ta Allah za mu kama. Mu mun yarda Annabi Isa wannan ba shi ba ne. Su kuma yanzu akadin su wannan abun dan gunkin da suke sawa da wannan 'yan sarƙa mai haka, wai Annabi Isan da aka maka shine ba suke ta yawo da shi akan haka, suke ta dakon kaya. To dakon kaya mana ko kana ɗaukar shirka kana cewa Allah ne. Su agun su wai wannan ɗan cross ɗin wai wakili ne, wakilin Annabi Isa ne. Su a tunanin su kenan. Ai ba sun ce ba Allah ba fa, sun yadda akwai Allah, amma sun yadda akwai Mary. Wai Mary ita ce Maryam, wai matarsa kenan.
Shi kuma Isan ɗansa ne. Kaga magana ba ta lalace ba? Allah ka nemi makani ne? Allah ba ya mabigire bare ka ɗauko wani abu ka laƙanta maka ce wannan kaza ne. Tunda a siffar Allah shi ba namiji ba ne ko? Shi ba mace ba ne, ba wani sa mushkilin ba ne. Shi kawai haka yake. Ba kuma wanne haka ne ai. Ba wanda ya sanya yake ko? Ba wanda ya san yanda yake. Sai shi ya san kansa da kansa kawai. To wannan ta sa Annabi Isa aka ɗauke sama. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya faɗi alamomin tashin alƙiyama. Annabi Isa an ɗauke shi bai da aure, zai da duniya zai aure ya fi ‘ya'ya ƙwaya biyu. Zai wafati, za a binne shi a kusa da kabarin manzan Allah. Ba mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin abin da zai faru, kamar yadda manzan Allah ya karantas. Alamomin alƙiyama akwai manya akwai ƙanana. Ƙananan yanzu duk sun faru, mun gansu ga su nan. Shi ne aure zai ta mutuwa ci barkatai. Kaga alama alƙiyama ce ƙarama. Maza za su ringa tsoron mata. Haka ne ko? Mai aure tsoron matarsa yake ji. To haka ne, akramakallahu. To haka ne, wallahi haka ake ciki yanzu. Annabi ya faɗa, ya ce mace da kake ganin ta namiji tsoronta yake. Duk girman namiji in ka gan shi a waje kalle shi. In ya koma ciki, in ta daki kwano kau da kafa, wai da shi take, shi kuma sai ya nutsu. Kaga dai shi ya aure ta, zamansa take yi, amma wallahi na wannan shakkas. Ko gidanka a zauna lafiya. To wannan mun gan shi. Abu na biyu, ‘ya'ya za su zama iyaye, iyaye su zama ‘ya'yan. Yanzu a ga ɗa in yana so abu sai ya ɓata rai, ya kicin kicin, sannan a lallaye, sannan a zauna lafiya. Wannan kuma wannan haramun ne. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, haka Allah ya ce. Babanka ko baba, kar ka ce dan me, abin da ya fi ƙanƙanta gun ɓata rai, kar ka nuna mata a ido. Haka Allah ya ce. Tsawa ma Allah ya mana, wala tanharhuma, kar ka yi musu tsawa. Wala taqul lahuma uffin, kar ka ce da su dan me aka yi kaza ko dan me ba a yi kaza ba, kar ka faɗa. Wa qul lahuma qawlan karima, Allah ya ce gaya musu magana ta su fahimci ka girmama su. In babanka ina magana kai ƙasa ƙasa, ka durƙusa masa. Ko ba za ka yi abu ka ce to baba, in giya ya ɗauka ya ce kai sha giyan nan, ka ce to baba ba a sha, kai kamar za ka ɗaga kwalbar ka sirare a haka sai ka je ka zubar. Wallahi sai Allah ya baka lada akan wannan biyayyar. Amma ka ce ba zan sha ba, ai giya ce, ai kai kuskure, sai a baka zunubi akan wannan, ba a ce ka gaya ma haka ba. Kaga dai giyar dai an ce kar ka sha, kuma Allah ne ce kar ka sha. Amma sai aka ce in yi ba ka sha karɓi, yi dabara, sai in sa ya ce sha a nan a gabana, ka ce to baba, Allah ya ce kar in sha fa. Annabi ya isar da saƙo, Ƙur'ani gaskiya ne, kai ma ka yarda da shi. Kai kuma ka ce in sha, to in bi ka ko in ba Allah? Sai kai mashiru. A to in ba gaɓo ba ne? Ko? To ai ba zai ce ka bi shi ba shi uban. Zai ce a ka ba Allah ko? To kaga a nan la ɗa'ata lil makhluqi fi ma'asiyatil khaliqi ko? Babu bi ga abokin halitta dan a saba mahalicci. To sai wannan ta faru a take a nan aka ce. Shi yasa Annabi Ibrahim ya koya mana. Azara sa ya ce ma kai Ibrahim, ya ce na'am. Ɗauki wannan Allahn, ya ce to baba, me za a yi da shi? Ka je ka sai da shi. Annabi Ibrahim ya ga to Allah guda a sai da Allah, Allahn ko na gaskiya ne. Kaga ya san kenan shi babansa bai fahimci Allah ba ma abin da take nufi. Amma kaga ƙarshe ɗauka ya bai man musu ba. Da sai ya ce Allah ya aiko ni fa in yaƙi gunkin, ba haka ya ba. Sai ya karɓa ya rungume shi, ce to baba nawa za a siyar? Sai ce ka siyar dirhami 100. Ice to in an nemi ragi fa? Ice ai tsada ne da shi, ka je ka siya a haka. Ice to baba, i tafi da ladabi da komai. Sai da ya bar inda yake, tunda ya san dai in ya dashi gunkin ba zai iya magana ba. Ya kifa shi ƙasa ya marubuta ciki, ya ɗaure ƙafarsa ta hagu, i jefa a kafaɗarsa, ito yana man yashtari, wa zai sai abin da zai cutar da shi ba zai ma amfani ba. Kowa yana so ya man magana, ana tsoron Azara, shine na biyu a duniya, a kafiran duniya. Wannan baban nasa, wan baban nasa shine na biyu a duniya gaba ɗaya.
Ba za a iya mai kyara ba don ai ɗan masu abun ne ike abun. Amma ga fa abun da ya mafa jansa ike a ƙasa, amma babansa shine na biyu a duniya akan san wannan abun. Da ya kusanto gidan kamar can, sai ya ɗauki gunkin, i kwance igiyar, i ɗan shashare, amma dai nan ya kuje, nan ya kuje, nan ya kuje. Ya to da shi, Azara ice, kai, ya haka ba a siya ba ne? Ai ba a siya ba. I karɓe ce, a me ya kuje masa nan da nan? Ce, baba, a ɗan tambaye shi ko zai bayani. To ai wa'azi ake so a yi mako, amma wa'azin ba gaba ɗaya za a yi masa ba. Sai ya ce da Annabi Ibrahim, ai baya magana. Ya ce, baba, baya magana, eh, baya amfanarwa kenan gun ibada, baya cutarwa in ba mai ibada ba. Sai ce, to haka ne, shi sa ka ja shi a ƙasa, wato jansa kai a ƙasa kenan. Sai ce, baba, dai a tambaye shi, duk abin da aka yi zai magana ko ba zai magana ba? To a nan ya siɗaɗa wa'azinsa. Kaga da ba dan biyayyen iyaye girma ne da ita ba, ai da a nan zai ma bara'a ko? Wallahi bai masa ba. Ƙarshe sa ya ce, to in baka bar wannan ba zan jefe ka in kore ka ƙaurace min wani lokaci mai tsawo. Ya ce, to baba, in an koran sai in tafi. Na kore ka, je ka. Ya ce, to baba. Sannan fa ya ɗau kayansa ya kunshe inan i tafiyarsa, ije wa'azi, wa'azi ta isa mutane. Amma da ya me? Ya biyayyas. To ala ayyi halin haka ake son ɗan adam ya kasance. To Annabi Isa ɗin nan alayhi salatu wassalam ya nuna cewar, wato annabi kai alayhi salatu wassalam ya nuna cewa alamomin alkiyama nan gaba rashin kunya za ta yawa ga mata. Da mace in ta hango namiji, mu ma matasa a zamaninmu, idan mace ta hango namiji daga can sai ta ratse ta tafi kamar ta faɗa kwata. Amma yanzu in ka to ta to sai kana haka da kafaɗarka tana kai ma ka fita da kafaɗarka. To haka ake, ba haka ake yi ba? Wallahi haka ake yi, haka ake yi a yanzu. Wannan kaga wannan al'ada ce mara kyau. Manzo Allah ya ce rashin kunya ta kai iyaka, mace ba ta kaucewa namiji, ba ta ma tsoronsa, lamari ya lalace. Sannan a zamanin manzo Allah, idan za a tambayi yarinya kina so ko ba kya so, in an zo tambaya aure, wanta ake sa ko ƙanan babanta ko babanta. Ba a sa mace dama, namiji ake sa, dan babu wasa a zamanin. A ce kina so, ta shiru. Kina so, sai ta ɗan yi murmushi, ta ja mayafi, sai ya fita kawai, ta ba shi amsa, sai ce tana son shi. In ba ta so kuma sai ta yi irin kukan nan haka, ba na hawaye ba, kuka za ta fashe da shi, sai ce daina kuka, sai ya fita, ce ba ta so. To yanzu fa ba sai ma ka tambaya ba, duba garin gidanka ciki da waje, ta rubuta wance ta wane, wane na wance. Haka take ai, ko? Kaga magana ta ƙare. To zamani ne ya zo, ko ka ɗauki littattafan karatunta in kana so, duk za ka ga ta rubuta wane, wane, wane. To ta baka amsa fa kai uban, ba ma sai ka wahala ba. To ka gani, ka ji samarin ko? Haka suke yi. To Annabi ya ce wannan zamanin zamani ne wanda ike, an gane, wato na alamomin tashin alkiyama. Wa'annan fa wai ƙanana ƙananan kenan. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ice a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam sai ka kewaye unguwan nan kaf ba bazawara, da ƙyar za a samu bazawara ɗaya. Ice in alkiyama ta kusanto, ƙananan alamominta, duk unguwar da ka je sai ka samu bazawara. To yanzu yaya? In ka je unguwa sai ka samu bazawara biyar ko bakwai ko 10. Wallahi to da ka ƙirga gida ɗaya, biyu, uku, sai ka samu bazawara a gidan. Kaga mai ijanyo wannan? Alamomi ne suka taɓarɓare. Manzo Allah ce alama ta gaba, aure zai rinka mutuwa. Yanzu za a yi shi, yanzu ya mutu, baya lassin. Ana yin auren sai ya mutu, da an yi auren sai ya mutu. Kaga wannan zamanin kenan. Annabi alaihi salatu wasalam ice mata a zamaninsa, mace tana cikin gida, in tana karatu na sallah, Annabi ya zo shigewa ta katangun Banu Najjari, sai ya ji wata mace tana karanta Fatiha. Da ya zo i zauna a masallaci ce, sahabbai suka ce na'am. Ya ma'aikin Allah, ya ce ku ce da matanku daga yau kowace inda ake karatu a fili ta yi a ɓoye, muryarta tsirara ce, bai kamata tana magana a gida ana ji ba a sallah, ta yi ƙasa-ƙasa ko ma ta shiru, ta rinka gaya wa kanta da kanta karatun, ba sai kai na ɗakin ma ka ji ta ba. Yanzu mata suna tafiya kan hanya, ba a sallah ba, a je sallah, a kan hanya ake tafiya, cakakai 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 cakakai, cingan ko cakan cakan cakan, wata ma wallahi gyaɗa take tafiya take ci. To kaga wannan wasu alamomi ne annabi ya faɗa, dole sai ya faru. In ba dan haka ba, ya za a yi mace da take da kima da daraja da martaba ki fito waje kina cin abinci, ki fito waje kina surutu har ana jinki? Kaga abu ya lalace, shi sa haka take faruwa. Ba dan haka din ba wannan abu ba zai faru ba. Annabi alaihi salatu wasallam ice a wancan zamanin mata ba yanda za a yi mace ta fito, billahi lazi in ta fice nan sai kaga ƙura tana tashi saboda jan hijabi a ƙasa. Ba a buƙatar gashin ta ya fito, domin in ya fito bishiya da dutse tsine mata albarka suke, aljanu da mala'iku tsine mata albarka suke yi. Yanzu ko ba haka ba ne, in ta fito ɗin za ka ga gashin kanta a waje, ko dai ta gaba ko ta baya. Sannan ƙur'ani ce matan wannan zamanin kasiyatun ariyatun mimilatun, za a gansu da kaya amma tsirara suke. Za a ga mace ta tokarin a ganin setin wandanta, gashi kana kallo buɗir-buɗir akan mazaunanta. To ƙur'ani ya faɗa, ya san haka ne. Kaga magana ta ƙare. Wannan abun da ta yi tsiraici ne, ko ta sa kaya raga-raga kana kallanta ga alamar tsiraicinta nan. Sannan Allah ya ce ma'ilatun, da ta hango maza sai ta rinka haka. Eh, haka Allah ya siffata, wai tana kaɗa mazaunanta wai kai ka gani, mata aure ce fa. Maimakon tana hijabi har ta shige baka isa ka gane menene a jikinta ba. Amma Allah ya ce abin da zai faru kenan. Yanzu ba a yi? To abin da yake faruwa kenan. Saboda mai in bata sa kayan da za su rufe wannan tsirecin ba, wallahi sai haka ta faru a kanta, ko ƴan waye kuwa. To wannan kaga alamomi ne na me? Na tashin alkiyama. Wanda ba duk wacce ta wannan fa akwai irin zunufinta daban a gun Allah. Amma alama mai alama ce tashin alkiyama. Wacce ƙanana. Sannan ma'aiki ce wannan zamanin zai zo, za ka ga la ya ƙar'un alƙur'ani illa da rasahu, ba karatun alƙur'ani sai karanta shi kawai, ma'ana ba aiki da shi. Yaro ƙarami sai ka samu hafizi, amma aiki da shi babu. Karatu ga shi fa, amma in ya kauce gu ɗaya, in ya ma wani ta'adin sai kai mamaki. Da shi da malamin nasa duk tafiyarsu ɗaya, illa nadiran, sai da ƙyar za a sha. To a da malami guda ɗaya in yi sa ɗalibai yana karantarwa, sai ya sa sama da ɗaliba 100 a gabansa. Ɗalibai 100 ba sa iya kallon idansa. Yadda za ka ji an matsa yarinya ta ce ai malam shi ya mun cikin. Ba gashi nan muna kallo ba, ana ta faɗar su. Malami ya sa yarinya a gaba, a zaman ƴakka take a tsarin addinin musulunci, amma sai a ce wai ya mata ciki, yi zuru-zuru kuma da shi. To haka ne ai, ka gani? To alama ce ta tashin alkiyama. Yaya kai da za ka karanta alkur'ani mai tsarki a same ka kuma Allah ce wala taqrabu zina, kar ka ma kusance ta. Kusantar zina shine ka faɗa yarinya kalmar da za ta fahimci abin da kake nufi, to kakkai bare kuma a same kai wannan barnas. To wannan tana daga cikin alama mai alama alkiyama. Manzo Allah ce ina daga cikin alama alkiyama, makoci baya shiri da makocinsa, dan uwa a gida ɗaya baya shiri da dan uwansa. Kuma ka ga bala'in da yafi wannan, dan uwa ne fa, gidanmu ɗaya da kai amma ba ma shiri. Ka san ko ba ƙaramin tashin hankali ba ne a addini.
Makoci ko baya shiri da makoci. Annabi ce za ka samu aboki baya shiri da abokinsa. Makon ita abotaka wata aba ce wacce Allah i faɗe ta Alƙur'ani, Annabi Muhammadu alaihi salatu i faɗe ta a hadisi, ice kare ma ka je gaban Allah baka da aboki na dan Allah. Ka samu wani aboki ku zauna da shi dan Allah, ku shaƙu da shi. A ran alkiyama Allah ina cewa aina mutahabbina fiya, ina masu ƙauna danni, suka haɗu danni, suka rabu danni. Yau ina da inuwar da ba mai shiga sai abokai guda biyu. Yanzu aboki sai wahala da ka da sai ya ci amanarka, ka rasa mato da wa za ka yi abotakas. Ka yi abota da wannan, ka yi da wannan, da ya ƙulla ma wani abun sai ga abun ya ɓaci. Ko kuna tare sai ya ja wani sai ya ta surutunka a gunsa har ka ji, har a zuwa ɓata. Kaga ba amana kenan. Kaga aboki bai zama, maimakon abokin ya zama uwa ɗaya uba ɗaya, in ka rabu da shi ya rabu da hanyar Allah, yana barin Allah sai ka kauce masa. Amma in yana bin hanyar da kake bi, hanyar Allah, a gudu tare a tsira tare, in kai wani kuskure ya gaya ma, aboki kenan dan Allah. To a taƙaice dai alamomin alkiyaman nan Annabi ya lissafa su da yawa ƙanana, duk ga su nan a cikinsu ake ko da yaushe. Sannan manzo Allah ya ce za a cire tsoro daga zukatan mutane, sannan za a cire tausayi daga zukatan masu shugabanci, masu mulki. Mutum ɗaya sai ya ɗeba kuɗin kushi kadai, baya shakka komai, kuma baya tunanin Allah zai titse shi a ran alkiyama, baya wannan, ba ma ya kawo wannan gaba ɗaya. Annabi ya ce wallahi kuɗi aka Annabi dirhami 1000 da aka sai ya ce ina ansar, ina muhajirin, suka ce ku zo a raba, ina tsaye, a bai wannan, a bai wannan, a bai wannan, a bai, duk aka rabar. Sai ya ce a ɗauko dirhami 3 zai bai wani ana ce ma Ukasha, ya karɓa ya ajiye a gida. Can dare ya yi sai Annabi farka, sai ya tuno wannan dirhami 3 a cikin dirhami 1000 ba shi ba a kai ɗaya gidansa ba, ya ce wannan haƙƙin mutane ne duk a basu, baya buƙata. Dirhamin can 3 da ya tuna, Annabi ya tashi ya je ya ɗauko dirhamin guda 3 ya kashi bakin masallaci ya ajiye ya ɗora. Ya fito za a yi sallah, ya ce ina Ukasha, ya ce ga haƙƙinka, tun da na farka ban yi bacci ba akan wannan haƙƙin naka. Annabi kenan. Wata rana an zo da dinariyoyi an raba, wata dinariya rabi ce ma, kawai sai tuno ta a gida, ita shi irin ka tsallake mutane har ma suka firgita. Sai da ya je ya ɗauko ta, ice ina wani ga, ice alhamdulillah gashi na huta. Ice wannan sai ta tsare ni a gun Allah ran alkiyama, ai da mu yake ba da kansa yake ba. Dan ya nuna mana inda haƙin wani a gunka isauri ka zame, in ka je ran alkiyama rana ce ba ta da mutunci. Alkiyama dama ba mutunci, ba sani ba sabo. A nan ne duniya ake yar kara, can ba kara. In ɗan iska ne kai to dama iskancin ne a ranas cikakke, in alhairi ka je alhairi ne a ranas. Yasa dama Allah bai rufe ba, ice kai mata tanadi, kai tanadi wannan ranar, kai tanadinta. Rana ce ba kyau, ba ta da kyau. Duk inda ya kai da alaka da wani abu a ranar, kowa zamewa zai, nafsi nafsi kawai, kowa so ike escape shi kadai, ba ruwansa da wani. Inda ya samu ya kuɓuta to magana ta kare. To Annabi alaihi salatu wassalam duk ya faɗi ƙananan, sai ya ce to akwai manya-manyan, manya-manyan tashin alkiyama. A nan Annabi Isa yake bayyana. Na farko, sama za ta yi ruwa na hayaƙi. Ka san dai ruwa na ruwa ake ko? To ruwan hayaƙi sama za ta yi. In ta hayaƙi, duk abin da aka ce na haske, duk abin da bature ya sarrafa shi, to ya tashi daga aiki. Kamar wannan ya daina aiki, wannan waya sai ta narke, wannan injinan su narke, in a jirgin sama kake sai zama toka, kowa ya kama gabansa. To haka ne ai. Wallahi wani ya fada cikin dutse, wani cikin ruwa, wani kan bishiya, wani ƙasa, tas zai zo. Magana ta ka duk abin da bature ya taɓa wallahi ya daina aiki. Kaji ɗaya kenan. Sannan manzo Allah ya ce abu na biyu, za a rufe ƙofar tuba. A wata ruwaya Annabi ice a'a, sai Annabi Isa ya zo ya tafi ake rufe ta. Naƙata Salihu, wata taguwa ta Annabi Salihu za ta bayyana. In ta bayyana da abu biyu, zoben Annabi Sulaimana da sandar Annabi Musa, za ta bayyana da wa'annan guda biyun. A kan dutsen Abaka Baisin har yanzu tana ciki wannan taguwar ta Annabi Salihu. Taguwar Allah ce, amma tun da shi aka bewa sai ta zama tasa ko naqatallahi wasu ƙuyaha, taguwar Allah ce, ƙyale mata shan ruwanta. To amma an baiwa Annabi Salihu, shi sa ake dangana ta da shi, naqata Salihu, taguwar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Amma taguwar ta Allah ce, shi ya ba da ita. Ice Jibril, wannan taguwa ta ce, ɗauke ta a kai wa Salihu, duk abin da ya ce ta yi za ta yi. Amma ƙudari izo ya soke ta, ya kashe ta. To za ta fito, za ta yi wa mumini alama, za ta yi wa kafiri alama. Manzo Allah ya ce zina za ta yi yawa, ci barkatai. A zamanin manzo Allah ba a taɓa kama mai zina ba. A ce ga wani an kama shi ya zina, ba a taɓa kama shi ba. Sai wacce ta zo da kanta, ita ce Gamidiya. Gamidiya ta zo ga mu ta ce, ya Rasulullah, ya ce na'am. Me Allah ya saukan ma? Ya ce Qur'ani. Akwai haddin mai zina? Eh, to na yi zina, da Allah sauke min nauyi ya ma'aikin Allah, ba na so in je ran alkiyama a yi min haddin zina, na yi zina. Annabi ce to ya sunanki? Ta ce sunana Gamidiya. Sai Annabi ya haka, sai ta kewayo fuskarsa, ya ma'aikin Allah, zina na yi. Sai ce ko dai ya tattaɓa hannunki? Sai ta ce ka ga ciki, sai ga ciki ya bayyana. Magana ba ta ƙare ba. To dama ba buƙatar a ce waye miki, babu. A'a, ta yi kuma gaɗa a ciki. Sai Annabi ce da Allah ya kira ahalinta. Aka kira ahalinta, ya ce a je a ajiye min ita, a kyautata mata, a bata ci, a bata sha, kar kuma a yi mata gorin cewar ita mai kaza ce, kar a gaya mata wannan. Haka aka yi, aka ɗauke ta har ta haihu, ta haifi ɗanta namiji, kyakkyawan yaro. A kashi gun Annabi, ya kalle ce to Gamidiya gaskiya ne, ina danginta? Aka ce ku ɗauke ta a je te wanka, in te wanka te ɗamara, wato ta toshe al'adarta kenan, sai a kawo ta. A wata ruwa ya ce a bari te kwana 60, shine ƙarshen nifasi, ƙarshen jinin biki kenan. Da ta yi aka zuwa gaya Annabi ce ya ɗauke, aka ce to te wanka, ta yi wanka. Annabi ce a kawo ta, aka ce ina muflihu, gani, ina wane gani, masu haddi kenan. Ya ce aje a yi mata rajamu, a jefe ta da duwatsu. In an jefe ta duwatsu ta mutu, a kawo ta. Gamidiya, za a yi miki haddi. Ta ce to ya Rasulullahi, da dariyarta da komai. Sai wani ce ke ba ki ɓaci? Ta ce a ya zo da Ƙur'ani, na yadda da shi, na yadda da Allahnsa, abin da Allah ya faɗa mun ba a yi mun a nan ba za a yi mun a can, a yi mun in huta, ya ma'aikin Allah, ni na gode, ku mu tafi. Ita ce ma a gaba, kuma ta san fa kashe ta za a yi. Yanzu wannan mai imanin za ka haɗa kanka da ita? Za a yi ta musu da wallahi ba ni ba ne. Kan ta je a wannan tsakanin sai Allah imantar da ita. Ta zo ga ta ga Zakariya, ta rasa me za ta ce masa. Sai ta shiru ta dawo. Shi kuma a ransa yana tunanin yarinyar nan wa ake kawo mata kayan abinci. Sai zo ya tara Ahlul kitabi ya ce wai yarinyar nan wa ake kawo mata wannan kaya? Na ga na lokacin zafi sai in gan shi lokacin sanyi, na lokacin sanyi in gan shi lokacin zafi. Aka ce ya Zakariya, inda ka gani haka mu gani. Sai ce to da kai da kai na sanya ku CID, ku zama ɓala'i'a masu leƙen asirin yadda ake kawo Maryam wannan abinci. To Jibrilu ne, ba ganinsa za a yi ba. Ran nan dai aka ga sabuwar kawowa him. Zakariya ya gilma, sai ce da yaran, kai, wannan yarinya waye ka wannan? Suka ce ya Zakariya, wallahi ba mu gane ba. To sai ga Maryam ta fito tana tafiya, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Sai ce mata ya Maryamu anna laki haza? Maryam, wai wannan kayan abincin yaya kike samun sa, daga ina ake kawo miki? Qalat huwa, shi wannan abincin min indillah, Daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Ubangiji yana azurta wanda ya ga dama a cikin bayansa ba tare da an mai hisabi ba. A ce Allah ya ka azurta ne baka bai wani ba, kuma duk abin da Allah ya daidai ne shi, Allah baya kuskure. Annabi Zakariya jin wannan ice gaskiya ne, dama ina fama da rashin kuɗi da rashin kayan abinci. Ya ce to abin da za a yi, Maryam, in an kawo miki wannan daga Allah, ki ɗiba ki sa shi a cikin gida. Da an ka sai ta rungumi kayan abin marmari sai ta kai. Sai zama Annabi Zakariya dukkan makotansa gaba ɗaya yana ci da su da dabino da ruman da tufa, abinda baya ba su ruwan salsabilu. Amma wa'annan duk makota sai a rarraba a bayar. Wa yake kawa? Maryam. Wa ya kawo mata? Jibrilu. Daga ina? Daga aljanna. Duk duniya ba a samun abincin aljanna sai gun Maryam alaihi salam. To Maryam ta samu shekara 9 a cikin rayuwarta. Shekara 9 nan da Maryam ta yi alaihi salam, ba ta san me ake nufi da al'ada ba. Namiji akan idan Maryam dutse ko bishiya take ganinsa, ita ba ta sha'awa. Gaba ɗaya aka cire mata sha'awar abin da ake kira ɗa namiji. Mazaje gaba ɗaya na duniyar zamanin sai aka cire musu sha'awar wannan mace ce Maryam. Kuma duk duniya a lokacin Allah bai ƙagi ya mai kyawun Maryam ba alaihi salam. Kyakkyawa ce, ka san matar Annabi Muhammadu ce, ba a nan duniya ba, a cikin aljanna. Ita kaɗai ce, an ce su biyu ne wanda Allah zai walima su a cikin aljanna tare da manzan Allah alaihi salatu wasalam, da Maryam da Asiya wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna ‘yar Mazahimu. Wayannan guda biyun matan manzan Allah ne, ba su taɓa aure ba a rayuwarsu. To wannan ta sa Maryam rannan sai ta ga al'ada ta zo mata irin al'adar mata, sai ta ga wani jini ya feso ƙarƙashinta nan. Tana ganin jinin nan, kuma jinin sai ta ga bai taɓa rigarta ba, bai taɓa mayafinta ba, gashi ya goga amma ya ƙi kamawa. Wannan ta sa Maryam sai ta sami me? Sai ta sami auduga, aka ce wani farin yanki, sai ta gogo jinin gaba ɗaya, sai ta ga ya fita gaba ɗaya daga ƙarƙashinta, sai ta jefar da shi ƙasa, sai ya zama farar kumfa tas. Sai ta ce ya lillahi ajaib, ya mamaki daga Allahu, jini ya koma farar kumfa. Sai ta ji an ce ya Maryam, jinin ya ɗauke miki a wannan awa da kika gan shi a 'yan daƙiƙoƙi kaɗan, je kiki wanka mana. Maryam hankalinta ya tashi, ta ga babu jinin, ba alamarsa, a lokacin ya zo a lokacin ya ɗauki. Je ki tsarki. Sai ta ɗauki ruwa a masaki, ta yi gabas da Baitul Maqdis, ta gangara kwarin Baitul Maqdis. Tana gangarawa wannan waje, Maryam sai ta kafa rumfa. Tana kafa rumfa, ta ajiye masakin ruwan, ta ja doguwar rigarta, sai Jibril ilaɓe a bayan ɗakin. Ya Maryamu, kar ki sa hannu a cikin masakin, dawo ki ɗauki ƙoƙon da za ki ɗebi ruwan ki wanka. Maryam ta dawo, tana zuwa Baitul Maqdisi sai ta ɗauki ƙoƙo ta taho. Tana tafiya, tana tafiya, sai ta ji taƙas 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 taƙas, ana wata irin dira a bayanta. Sai ta waiwayo ta ga waye ike binta. Allah ya ce muka buga mata misali, fatamassala laha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici a Bani Isra'ila, ana ce mata ƙiya, mashahuri ne, kowa ya san shi. In ya ga mace sai ya aure da ita tilas, ma'ana sai ya zina da ita, ko ta ki ko ta so. Ta ga gata a daji ba mataimaki, gata a cikin kwari kuma ya ritsa ta. Sai nan i koma nan, i dawo nan, yana tsalle cap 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 a kwarin Baitul Maqdis. Hankalinta ya tashi, ya taho da sauri i kai mata kamu, ta fusge. Ashe Jibril ne Allah ba shi ruhullah, wani rai ne daga Allah, Allah isa ko da Jibrilu. Wannan ran da muka baka shine sirrin Annabi Isa. Kana saka mata, Allah ya ce ni kuma zan mai da shi mutum, ya zama Annabi Isa, ya zama aya ga duniya gaba ɗaya. Wannan ya sa mala'ika Jibrilu da ya kai mata kamu ta kaɗe hannunsa, ba ta san mala'ika ba ne.
Ta riƙe ƙirjinta, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kai, ina neman tsari daga sharrinka a gun sarkin na Arhaman in ka zamo kai ne taqiya. Ƙala, ice a'a, ba taqiya ba ne, innama ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni ma'aiki ne tun daga ubangijinki, na sauko duniya, na zo in baki wani ɗa tsarkakakke. Me ta ce? Ƙalat anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun walam aku bagiya. Ta ce a kai, yaya ɗa zai zamo a gare ni, wani mutum bai taɓa taɓa jikina ba, walam aku bagiya, ni kuma ban zamo karuwa ba. Ƙala, sai wannan mala'ika Jibril ya ce, da ya sunkuya sai ya kama jegilar rigarta, ta ja, ya ja, ta ja, ya ja har sau uku, sai ya buɗe jikin zaila. Zaila dogon ɗan abin nan da suke ɗaure shi a nan shine zaila. Sai ya buɗe ƙasansa, yana buɗawa Jibrilu sai ya ce ƙala kazaliki rabbuki huwa alayya hayyunun. Ubangijinki ya ce ya baki ɗan ba wani abu, shi a gunsa hayyinun ɗan ƙanƙanin abu ne, bai mai da shi komai ba, abu ne babu shi ka yi shi, Allah dama haka yake yi. Shi ya miki wannan ɗin a gunsa ba komai ba ne. Yana faɗar haka ice inna ma ya ƙula lahu, abin da zai ce da abin kun zamo, sai busa. Yana busawa ko sai wannan ran da aka bashi ifita ida ki kirjinta nan, yana motsa nan sai Allah ce zama Isa, sai zama Annabi Isa. Faja'a hal makhadu, yana zama Isa sai naƙuda ta zo take ana ɗa yana ta juya, ta ji ya dawo nan, ya komo nan, ya hankalinta ya tashi, sai daji. Wankan dai ba a yi shi ba a taƙaice. A nan aka bar masakin ruwan, sannan ta nufi daji, hankalinta a gigice, a tashe, ta ɗimauce. Jibril yana binta tana tafiya, yana binta tana tafiya, sai da ta je wani gu ta tsaya, ta ɗora hannunta a ka, ta durƙusa, ya laitani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Na shiga uku, ita kadai a daji, ka san abin da mamaki. Na shiga uku, ina ma in mutu qabla haza, gabanin wannan ɗan nan ya sauka ƙasa, na zama mantacciya ma a daina magana ta, da a ce ga wata ta zo da ɗa ba shi da uba, ma'ana ba ta da miji. Jibrilu yana laɓa kusa da ita, sai ta ji ana motsi a bayan dutsen, sai ta tashi ta gangaro a kori kututturen dabino, shekararsa 70 aka ce 40 da mutuwa. Tana zuwa sai ta jingina da shi. Jibril ya ce Allah ce huzi ilaiki bi jiz'in nakhalati, Allah ce wannan kututturen dabinon dan girgiza shi kaɗan, sai ta dafa shi. Shekarar kaga wannan shi sa wato mu daɗa nazari akan annabawan Allah. Wannan ba dan Allah ne shekararsa 70 da mutuwa. Haka Malam Ibn Kathir ya kawo a tafsirin Suratul Maryam alaihi salam. Malam Qurdabi shi ma haka ya kawo a wannan fasar. Malam Sawi haka ya kawo. Malam Suyudi haka ya kawo. Abdullahi dan Abbas cikin Tanwirul Muqibas shi ma haka ya kawo, bai saɓani ba. Dabinan ya radaddage shekararsa 70, mace ce ba annabiya bace, amma tana dafa shi sai ya me Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Kawai sai ta ji an ɗaga hannunta kaɗan, sai ta sake shi. Dabinan ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, kututture ne, sai Allah ya raya shi, ya ganye, ya ‘ya'ya, dabino ɓula ɓula, ba ma irin wannan dabinan namu ba, rabinsa ruwa, rabi dabino, rabi zuma. Yewo ƙasa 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 ƙasa. Allah ce fakuli, ki ci, wa sharabi, ki sha, wa ƙari ainan, idan ki yi miki sanyi, ki ji daɗi. Maryam alayhi salam wallahi sai ta tsinci guda ɗaya, tana gutsura, ta ji dabino, ta ji ruwa, ta ji zuma a jikin abu guda ɗaya. Da ta gama ci, tana gama ci, Allah ce fanadaha min tahtiha, ai nadaha, wannan fa'un din jona ta ake a tarihi. Da yake an ce tarihi yana haɗuwa da Ƙur'ani ne da maganan malamai. Shi sa wani gun zaka ji na faɗo wata kalma in ce Ƙur'ani ya faɗa, sai ka ji bata shigo ciki ba, an gane. Shi Ƙur'ani ya ce nadaha, A tarihi fanadaha min tahtiha, an gane ai. Dan ka san wani gun sai ana fito da shi, ka ce nan an ƙara ko an rage wani abu. To haka Alƙur'ani yake. Shi kuma Ƙur'ani baya tafiya sai dole ka samu tarihin yadda zaka sarrafa shi. Kaga Allah ne ya ce muka yi kiranta, amma fa mai kiran Annabi Isa ne. Ice nadaha min tahtiha, muka yi kiranta ta ƙarƙashin rigar zananta, wato ta ƙasan farjinta ta ji kiran. Amma wanne yake kiran? Allah ne, amma mai kiran kuma ɗan ne, Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Tana buɗe rigar sai ta ga fuska fau, yaro bature kyakkyawa, girarsa zagar-zagar, idansa gadar-gadar, fari tas ga kwalli, gashinsa tun daga nan haddin duniyar kafarsa, haƙoransa reras, ba ɗayan da bai fito ba. Sai ko isilmiyo yana bin jikinta har zuwa ƙwaurin ƙafarta, kawai sai ya faɗo ƙasa. Ta ga ba alaman mahaifar da za a zo a yanke mata, shi ba mahaifa a jikinsa, ba ruwa, ba mahaifa, ba faya, ba jini, kamas. Yana faɗowa sai ya miƙe tsaye da riga ta gashi sufi daga nan ɗinsa zuwa gwiwarsa nan a rufe, kamar dai mayafi ka ɗauka ka yafa, haka ta haife shi. Tana haihuwarsa abin ya bata mamaki, ta ga ɗan abu ɗugul a gabanta, ga ta babarsa, ya kalle ta, ta kalle shi, ta yi gaba nan sai ya bi ta can, ta koma can gida nan, ya ummi hammalani ana waladaki, babu ɗauke ni faɗanki ne. Ita abin ya bata ma, a awa ɗaya fa aka yi wannan, awa ɗaya tak. Sai abin ya bata mamaki. Jibril ce, ya Maryamu, ɗauki ɗanki, aya ne da ke da shi ga duniya gaba ɗaya. Tsoron da take ji da aka yi mata wannan kiran sai ta ji ya sassautu, ta durƙusa ta rungumi ɗa, ta shafa kansa, i shafa kanta, ya murmushi, ta gan shi da haƙora. Abin ya bata mamaki. Jibril ice, to ya Maryamu, karki magana da kowa, ki yi bakancan azumi, mai maganar wannan ɗan ne, duk abin da kika faɗa za a ce ƙarya kike yi. Maryam alayhi salam, Jibril ya ce kuma tafi cikin gari, ba a daji zaki zauna ba. Wannan ɗana ta ɗauko da shi cikin mamaki, ta to da shi wajen mutanenta. To kamar inda aka sani, asalin mutane Yahudawa ne ba Nasara. Daga baya ne da ike su Ahlul Kitabi suna da ilimi, iliminsu wani irin ilimi ne ba irin namu ba. Su yanzu abin da za su yi su ƙago abu, mu ba za mu iya yi ba. Ai Annabi Adam da Hawa su biyu Allah ya sauke a duniya ko? To yanzu ga mu, mu baƙaƙe ne, Allah bai halicci baƙin mutum ba da farko. Kawai wa'ancan ya halitta da kun fa yakunu. To in ka bi tarihi, na sha faɗa, in ka bi tarihi za ka samu menene dalilin da ya sa baƙi ya faru a duniya. Baƙi a tarihi da muka karanta, akan zunubi ma ya faru shi baƙi. Baƙi ba, wannan baƙin da kake ganin baƙi sa muka fiye tsarfa da yawa. Mu ce wannan, mu ce wannan. Allah, Allah kuwa. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ƙetare da mutanensa, akwai ‘ya'yansa Hamu, Samu, Yafisu, Kan'ana, Kan'ana. Kan'ana wancan ya yarda koma ya mutu a ruwa. To Hamu ɗin, lokacin da Annabi Nuhu ya girma ya tsufa, shekararsa 1050. To annaba ba sa makancewa, in zai gani sai haka, ya ɗaga girarsa saboda ta zubo ta rufe mai ido gaba ɗaya. Sai da ya girma sai ya ce, kai, ina Hamu yake? Aka ce baya nan. Ice a kira Hamu, ɗansa kenan. Hamu ice na'am baba. Ice zo zan aike ka. Ice to baba ina zuwa. Sai ya shagalta sai ya tafiyarsa. Wannan tafiya da ya yi bai dagun Annabi Nuhu ba alaihi salatu wassalam. I shagalta da wasu aikace-aikace, ya manta dare ije jima'i da matarsa, sai ta haifi ‘ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Da aka haifi ‘ya'yan baƙaƙe wulik, ba a taɓa ganin baƙi ba a duniya sai akan wa'annan ‘ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Da aka haife su, da ya dawo matarsa ta ce, ka ga na haifi ‘ya'ya. I duba ya ce, a wayannan anya ‘ya'yana ne kuwa? ‘Ya'yanka ne man. Aka je a gaya Annabi Nuhu, sai ya ce, ai laifinka ne, sadda ne kiranka ka saba min, wannan saba min da kai ka je kai jima'i da matarka a daren, Shine zunufin jikinka ibarbar wa'annan 'ya'yan naka a zunufi. Shi ya fito a tarihi wannan magana da nake gaya muku. Wayannan guda biyun suna girma har suka zama 'yan matasa ka, mace da namiji. Annabi a shi samu sai ce Hamu sai ce shi wannan 'ya'ya ba nasa ba ne, sai gudu can yi tsallaka ƙoramar Nilu. Yaran nan suna girma, suna girma, su zo kan Annabi Nuhu su zauna, sai ce ku yi haƙuri, babanku ne, laifi ya mun, saba mun da ya shine saban ya fito a jikin ku, yi haƙuri, haka za ku rayu. Ta ɗauro Allah ina so ya fidda zuri'a irin ku. Kenan magana ta ƙare. Ana nan, ana nan, ana nan, suka girma, suka ce to baba, ice ni ba ni ne babanku ba, babanku ɗana ne, shine Hamu, amma yana can. Kai ina ya fi su? Ice gani. Ce ɗauki yaran nan ka yi tsallaken ƙoramin Nilu, ka je ka samu Hamu, ka ce mai in ji ni ga 'ya'yansa nan. Da ya ga an to da su akan kurkuru irin kwale-kwalen nan, sai ya canja waje, sai aka kai su ƙarshe daji ne ba komai, suka sa rumfa guda biyu, nan ɗaya nan ɗaya, sai ake ce musu Sudani, baƙaƙe guda biyu. Sannan Sudan ba kowa, daji ne, suka yanka wa'yan yaran guda biyu, can bukka ɗaya nan bukka ɗaya. To a lokacin wa sai ya auri ƙanwa, ƙanwa ta auri wanta, aka yi musu aure su biyun, suka ranka haihuwa baƙaƙe a nan, ana sa bukkuna bukkuna, sai ake ci mu Sudan baƙaƙe. Shikenan. To nan ne asal wannan garin, tun ba maka yake Sudan da kake ganin sa, tsohon gari ne, tun ruwan tufa na aka kafa Sudan. Ba ƙaramin gari ba ne, garin baƙaƙe ne, Laraba ne amma baƙaƙe ne gaba ɗayansu. To ta ina aka samu? Ta nan ne. To ta inda ake samu, ko da yake ka a faɗa wannan hanyar, da ka ji yanda har kai Bahaushe ka zo ka zama Bahaushe. To haka ne ai, ka san tarihin aka bi daga wannan zuwa wancan, daga wannan zuwa wannan. Yanzu mu ɗin nan muna so mu kago yare, za mu iya. To amma yin ne ba za mu iya yi ba kai tsaye. Yanzu muna so mu kago yare, sai mu ware wani waje a daji kawai, sai mu gina katon gida. In muka yi gidan, sai mu sami 'ya'yanmu mata da maza, ana haihuwar ɗa sai aka yi can, ba za ke uwa kake magana ba, wanda zai shiga sai uwar mai shayar da yaran. A tara kamar yara 20, mata 10, maza 10, kada a yi musu magana, sai dai a ba su mama a fita ya ƙyale su. Kaza katte kuka, akuya, raƙumi, doki, jaki kasi kuka, mota katte ƙara, ka aji wani hamu, komai a tsare shi su kadai, ba wata ayaniya ko ta ƙwaya zarra. To kaga idan aka yi wannan, yaran nan suna rarrafe, ba za a taba su ba, da an je abinci ne ya ajiye, sai a kauce a ƙyale su. To su za su kago yare wa'annan yaran, duk duniya ba mai ji, su su kadai. Kaga ta wannan hanyar taka ake kago yare. To kaga mu ba za mu iya ba. Su ko Yahuda Ahlul kitabi sai su tayi, su tayi, su tayi, sai ga sun fitar da yaran da ba a ji sai wa'annan ne kawai. To in suka yi wannan yaran sai isu isu, to hata kai kuma sai a samu wanda daga cikinsu sai a yi ilimin yaran, sai a rubuta shi, sai a karance shi, kuma sai a sanar da sai kuma a yaran shi kenan. Kaji ta yadda ake bi haka in kabila za a firar. To a ƙarshe Maryam ta tunkaro wa'annan mutane da ake ci musu Nasara. A hadisi manzan Allah shi sa iraba duniya gida uku, ice duk inda kaga ba Yahuda mutumin Italiya ne, ɗan Rum ne, nan ne asalinsu. Duk inda kaga baki ɗan Sudan ne. Duk inda kaga Balarabe cikakke ɗan Yamani ne. Yaman a nan ya Arabu yake. Ya Arabu shine farkon Balarabe wanda Allah ya ɗiga ma kalmar Larabci akan harshensa. Idan muka duba Maka, dalilin kafata Hajara da Saratu matan Annabi Ibrahim ne, Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim kuma an sani sun yi rigima da Namaruzu ɗan Kan'ana, da ya saka shi a wuta ya fito, sai ce to Ibrahim, tun da ka fito daga wutan nan, Ubangijinka bai bari ka ƙone ba, to ba za ka zauna a garin nan ba. Wannan ta sa Annabi Ibrahim ya tattara kayansa zai fita shi kadai. Wannan matar Saratu a gidansu Annabi Ludu take, ‘'yar uwar Annabi Ludu ce, da kakan Ludu da kakan Ibrahim uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ta yi irin zuwan nan ziyara, sai ta tarar ana rigima tsakanin Ibrahim da Namaruzu. Ya kama ya ɗaure ya sa shi a wuta kwana 40 ya fito. A duniyar garin gaba ɗaya ba wanda ya da Ibrahim sai Saratu. Ta ce malam kai.
Ai abun mamaki, wuta da take ƙona abu kai bata ci ka bai ce ina da ubangiji na. Sai ya ga dama ake ƙonewa, in bai ga dama ba wutar ba ta tasiri. Ta ce to ni ma na yarda da wannan ubangijin naka. To Annabi Ibrahim namiji ne, annabi ne, ita kuma mace ce Saratu. Ta tafi, sai ya ce to ina za ki? Ta ce ni da za ka tafi da ni ma sai in bi ka. Ce zo mu tafi. Suna gangarowa daji sai ga Jibril ya zo. Allah ce mace ce kai namiji ne, ka aure ta. Annabi Ibrahim ya aure ta. Wannan ya ɗaura auren Jibrilu alaihi salatu wassalam. Ya ɗaura aure, magana ta ƙare, ta zama matarsa. To a taƙaice dai kalmar ta tsawo. Ya taho da ita suna tafiya, ya shige duk alƙaru, sai itin kari wani gari ana ce ma Gaudatu. A cikin Gaudatu akwai sarki Ɗauɗisu. Wani mutum ice Ibrahim, wannan garin da za ka shiga da wannan matar taka akwai wani sarki ya ta'allaka da mata, in ya ga matan nan zai ƙwace ma ita, in ko bai ƙwace ma ita ba sai ya santa ya mace. Annabi Ibrahim ce man na gode maka. Sai ya ɗauki katon akwatu ya sa Sarata a ciki, ya ɗau ganye izuba mata, ya ɗau akwatin da ƙyar ya ɗora a kansa. Sai ya tafi, yana tafiya ba ƙofa bayan ƙofa sai da je ƙarshe har sawan suna kallonsa dai ba su yi man magana ba. Wani mai naci sai ce kai malam zo nan, me a wannan akwatin? Sai ce a wani abu ne da na mallake shi. Kai ku sauke mu gani. Ina ku yi haƙuri, kayana ne. Aka ƙwace aka aje, ana buɗe ganye sai ga mace. To ka san Allah gwani ne kai, ko Allah so yake azurta ka zai ma jarrabar da kai ba ta nan kake tan zai ma abu sai maka. Kaga Annabi Ibrahim so ake azurta shi, amma gashi ya ɓoye, sai Allah ya tona dan a kai shi inda za a bashi abin da ake buƙata a bashi. Haka ce ta faru. Suna gani wannan yar sai gun sarki Ɗauɗi su, wannan muzinacin sarkin nan. Aka ɗauke ta aka kai, yana fitowa ya ce kai kai na Ibrahim? Ice e. Ka rikita mana gari, ka taya mana da hankali haka kawai, Allahnmu ma ka gigita shi, ka ɗimauta shi. Wai na maruzu shine Allahnsu, kuma Allah an gigita shi ai ba magana. Abu ya lalace. Garin yaya ka zo kai wannan abi? Ce ni annabin Allah ne, kuma inda ba annabin Allah ba ne ni in ƙone man a wutas. Ce to gaskiya ne. To wannan matar taka ta waye? Sai ce tawa ce, auren mun da ita, tana da miji ai. Wannan sarki sai ce ya jikinta yake haka in nan da zai kama ta, sai Allah ya kamamar da hannu, aka zuƙe hannunsa kamar an sara masa, hannun ya zuƙe, ya ji ya ƙandare ya bushe. Sai ce aya Ibrahim, kuma tsafin da aka yi wancan neman har gari na za a zo a yi? Ce ba tsafi ba ne, za ka taɓa abin da Allah bai halakta maka ba. Sai ce to na ji, sakan min hannuna ku tafi da matarka. Haka ne? Ya ce Allah a ba shi hannunsa. Sai ji hannun ya dawo. Sai ya kayar da wani waziri, ice sai fa na taɓa jikin yarinyar nan. E kaji fitinan ne wai ai saboda ya ga Saratin dole shi sai ya taɓa ta. Haka ɗin nan kan ya kai hannu sai ya ji an kuma sake shi. To ai fa Allah zafin nama ai babu ko? To Allah mai iko ne, kun ce za ta yi aiki. Sai da aka yi haka so uku, sai ya ce to abin da za a kai ta gun mata su gaisa. Ya ƙyale ta. Soro ne da shi ɗari ba ɗaya. Daga wannan soron ka je ka tadda mai gadi haka da mashi, ka shige ka tadda wannan, haka aka yi ta tafiya da ita sai da aka yi ta ɗaki kan gadon da duk matar da ta hau wannan gadon sai an yi zina da ita. Aka tafi da Saratu, sai da ta je ta zauna, sai ta wa Annabi Ibrahim haka, shi ma sai mata haka. Sarkin ya ce me kake ɗaga hannu? Shi sarkin in ya haka garika yake gani, shi kuma Annabi Ibrahim matarsa yake gani akan gado. Sai ce a abu in ka gane haka akwai abun da nake wa. Sai ce ba abun da kake wa sai garu. Ice gaskiya ne. Ya ma shiru, ƙyale shi iyana. Sai ce to an kai matarka gun mata ba in je in gabatar da ita dan a gaisa. Annabi Ibrahim ce to ai sauri aje. Shi kuma ya ga matarsa akan gado, shi kuma sarki ya ce tana cikin mata za a je a gabatar da ita. Sai da ya taho ya taho ya taho ya zo ga ɗakin da take, ga ta a zaune a kan gadon da yake takama da shi. Sai ya tsaya cak, sai ga wasu mutane guda biyu manya, nan ɗinta ɗaya nan ɗinta ɗaya ta Saratu, ko bai san sa a ɗakin ba. Sai ga a hannunsa akwai sarƙa suna hayaƙi. Sai ya ce ku ba? Suka ce shigo mana. Eh ai da sai ya shigo ko? To ka gani, sai faɗa nan sai su ma yana farkawa ice da wazirai kai ku riƙe ni ku fita da ni waje. Aka fito da shi gun Annabi Ibrahim.
Sai ce a fito da ita, ice da wani yaronsa, je ka ce ta zo, kakka shiga ɗakin, daga nesa za ka ce ta fito. Aka fito da ita zo, sai ya ce, ya Ibrahim, ce na'am. Wannan matar taka tana tare da rikakkun aljanu, ko kai baka san da su ba, ka kiyaye da ita, hayaki suke, hannunsu ma sarƙa ce. Kuma ina wuƙayatul lahi, wani tsari ne na Allahu. To dai in datse a taƙaice, wannan sarki ɗauɗi su sai ya ɗauko mace ana ce mata Hajara, wacce za ta haifi Annabi Ismail, kuyangarsa ce. Sai ce, Ibrahim, ga wannan na bai matarka Saratu ɗin nan, ta rinƙa mata wanke-wanke, tana dafa mata abinci. Sai ya ɗebo raƙumai, ya ɗebo raguna da tunkiyoyi manya, ya ce, Ibrahim, kai kuma ga wannan ka yi kiwo, amma garin nan ka fita daga cikinsa, ba na so ka zauna min a gari ka ɓata min mutane. Sai ce, to na yadda. Annabi Ibrahim ya kaɗa ya tafi. To dan in datse abin, wannan ta sa aka je wata alƙarya aka zauna da ake ce mata Wadu Saba'u. A wannan wajen Wadu Saba'u ya daɗe da Saratu, ya daɗe, ya daɗe ba haihuwa. Saratu ɗin nan shi sa ka ce matar farko in ta kirki ce ba a rabuwa da ita, kuma ana kyautata mata. Kaga Saratu ɗin nan ta ce, ya Ibrahim, kana son ɗa har yanzu baka haifa ba, gashi mun daɗe da kai, wannan kuyangar da aka bani Hajara na ‘yanta ta man ka aure ta, ɗauro Ubangijin Ka'aba ya azurta ku da ita. Ba za ki dawo mata? Ce, a ai ina ƙaunar ka ne dan Allah, tunda dan Allah nake son ka aure ta. Yace shikenan, ya aure ta. Haɗo farko sai ga ciki, sai ta haifi ɗa Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. Wannan Annabi Ismail ɗin alayhi salatu wassalam, sai i zama ita kuma Hajara a tarihi sai ta rinka wani abu, sai ta ɗauke shi haka, ta ɗaga ya sama, na gode wa Ubangijin Ibrahim, ba mu daɗe da Ibrahim ba, ya azurta ni da kai. Ita kuma Saratu sai ta ji wani abu a nan ɗinta, ita ta daɗe ba ta haihu ba, ke ba ki daɗe ba kin haihu. Ka san mata akwai ba guga zana. To ai su sun san kansu, in suka yi abun su sun san abun da suke. Sai Saratu ta ce, Hajara, wallahi wannan ɗanki ne, wallahi na fi ki ƙaunarsa, ba ki ji farin cikin da nake ba da Allah ya baki shi. Gida ba yaro ai ba gida. Kullun yaron yana hannunta, kullun sai ta yi wannan waƙa. Da Ibrahim ya zo ta ce, ya Ibrahim, Hajara tana wata kalma da raina baya so, ina son Ismail, amma ƙarshe ga abin da take cewa, do Allah taimake ni, ka ware min gida ni ka kai ni can, ita ka barta a nan. Sai ce, a'a, ai ba za a yi haka ba, tun daga waje a raba ku. Ta ce, ai zan fi jin daɗi ne, wallahi ina son ɗan nan, amma tana min wata kalma da ba na so. Kai dai in yanke kullum kullum. Ran nan Annabi Ibrahim ya fita, sai ta kuma yi. Saratu ta ce, wallahi Hajara, yau sai na zubar da jininki. Sai ta faɗa ɗaki da ɗanta Ismail ta rufe. Tun farkon rana yamma ta yi, to darensu ko yininsu ba irin wannan ba ne, dandanan lokaci ya tafi. Sai kuma ta tausaya mata ita Saratu, ta ga ta tsare ta ɗaki ba ta fito ba har yamma ta yi. Buɗe ki karɓa abincin. Ta ce, ni ba zan karɓa abinci na ba. Sai ga Annabi Ibrahim ya zo, yana ganin ɗaki a rufe, ce, ke Saratu, ina mai wannan ɗan? Ta ce tana ciki. Kaji, kaji, kaji yanda muka yi. Ha kuka yi? Ya buɗe ta fito, aka ba ta abinci. Sai ga Jibrilu alayhi salatu wassalam. Ya Ibrahim, Allah ya ce wannan abun da Saratu ta faɗa haka akai, zubar da jinin nan ko fa sai an yi shi. Tunda ta faɗa lalle za a zub da jinin Hajara, sai an zub da jinin Hajara. Amma Allah ya ce a ɗauko allura a bata ta tsokanan mata wani wurin a jikinta. Wata ruwaya ta huda mata kunnanta, ya zama shine zubar da jinin. Ta huda mata wannan kunnan, ta huda mata wannan kunnan. Ita kuma ta shiga ɗaki, sai Allah ya kimsa mata ilimi, sai ta ɗau tsinke ta huda a nan ta bashi, ta soka a nan ta bashi. Ibrahim sai ya ba su dinariya biyu. Tana ɗaki kawai Allah ya jefa mata a ƙwaƙwalwarta, ta yanka dinariyan nan guda biyu, ta yi ɗan ƙallemi, sai ta liƙa ɗaya a nan, ɗaya a nan. Shine farkon ɗan kunna a duniya gaba ɗaya. Da ta fito sai Saratu ta gani, sai ta ce, a ya Ibrahim, dama ka ce in huda mata kunne ne dan te wani abu na ado, ni ma ina sha'awa. Ce shikenan, ke ma in riƙe miki ta huda miki.
Aka riƙe ta ta huda mata, ita ma ta sa. Da mata sun shigo sun gani, ya kuke wannan hudawa ake, da Allah ko za ku yi mana? Sai aka yi ta layi gidan Ibrahim huda kunne. Da mace ta gani wallahi sai ta yi. To dai a ƙarshe wannan ya sake faruwa dan in datse. Sai Allah ya turo Jibrilu, Allah ya ce Saratu fa kar a saba mata, tana biyayya, kuma yanda ta ce tana son Ismail, Allah ya ce tana son Annabi Ismail. Amma ka ɗauki Hajara, ka ɗauki ɗan Ismail, ka kai su dajin Maka ka ajiye ba gida ko ɗaya, Allah ce a nan yake buƙata. Kuma ka daina tunanin ma Hajara matarka ce, Ismaila ɗanka ne, ka kai su nan ka ajiye, ka zo ka kula da Saratu. Shi yasa to matar farko in dai mai biyayya ce ka saba mata, to za ku saba da Allah. Sai dai in ba mai biyayya ba ce, kayi nan tayi nan, kai dole ka ƙyale ta, ba da za ka yi mata. Amma in dai mai ladabi ce, to ba a ce kai mata ka saba mata ba, ko kai mata abu dan ranta ya ɓaci, ba a buƙata. To wannan ta sa wa'yancan 'yan Yamani da aka zo aka kawo Saratu nan, Hajara nan, aka ajiye Ismail, ya juya zai tafi da ɗan gari da ɗan ruwa a salka. Sai Hajara ta ce, ya Ibrahim, ya za ka mana daji ka ajiye mu, ba gida gaba ba gida baya, mu kaɗai, ba ruwa ba abinci sai ɗan wannan. Dama Allah ce in ya ajiye ta kai ya kula ta. Yana tafiya tana ta magana ta biyo shi. Ko Allah ne ya ce ka haka? Jibril ya ce ba ta amsa, ya ce eh, Allahu ne ya ce in ajiye. Ta ce to je ka. Kenan kuwa Allah yana so mai tsarin aikin haji gaba ɗaya da Hajara da Ismail ake buƙata, shine hikimar kasuna. To dai a taƙaice wannan tasa Annabi alaihi salatu wasalam, in ka ɗauki littafin nan Muhammadu Rasulullahi, za ka ga menene dalilin kafuwar tsibirin Maka gaba ɗaya. Yaya Larabci shigo dajin Maka bayan babu? Yaya aka yi iyayen manzan Allah suka kafa a nan a Maka? To sai ka ɗauki Muhammadu Rida, shine Muhammadu Rasulullahi. Littafi ne 800 ne, da ka je kasuwa sai a baka shi, 01 ne. Iyayen Annabi ijero da darajojinsu da ƙimarsu da sunayensu da yadda suka zama shugabanni a cikin Makka. Wannan ta sa aka ajiye su a nan. Abinci ya ƙare, ruwa ya ƙare, Annabi Ismail yana kuka, Hajara ta ba shi mama ya ture, ita ga yunwa, ɗa ga yunwa, babu ruwa, hankalinta ya tashi. Sai ta ajiye ta sauri ta tafi dutsen Safa, ta kalli gabar, yamma, kudu, arewa, ko za ta hango wata alƙarya inda za ta hango wuta, ta san in ta je lalle za ta samu wani abu, ba ta samu ba. Ta dawo Marwa, ta koma Safa, ta koma Marwa, sai da ta so bakwai. Sai zama aikin haji ga duk i zama ma farilla. Allah ya ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Safa da Marwan nan da Hajara ta yi, Allah ya ce yana daga cikin ayyukanmu da muke so duk mai aikin hajeje. Kuma ba sunna ba ne, farilla ne aikin Safa da Marwa. Ka san Allah gwani ne. Kaga fa tsalle tsalle ne fa, tsalle tsalle ne, ka tafi a can ri ka danar, shikenan. Kuma Allah ya ce farilla ne, ya ce kuma sai ka yi shi. Amma a sallah sai aka ce ka nutsu kai shiru. Da a sallah za ka je can ka da sai sallah ka taɓa ci. Amma wannan da Allah ya so sai ya ce tsalle tsalle za a yi, duk aikin haji tsalle tsalle ne, ba gun nutsuwa a ciki. Kuma haka Allah yake buƙata a yi shi. A ƙarshen da ta je na bakwai sai aka ce ya Hajara, dawo gun ɗanki ga ruwa nan. Tana zuwa sai ta tarar da Annabi Ismaila ya zunguro rijiyar Zamzam tun daga ƙoramar aljanna, wajen yana tsartuwa ina sama. Sai ta riƙe shi, ta ɗauki ɗan tana zamzam zamzam ya mubarak, tsaya a nan ya mai albarka. Rijiyar sai ta tsaya nan. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasal ice ba dan ta ce zamzam zamzam ba, da ko ina an yi wayarin rijiyar zan hannan ya zo in za a iya ja shi. Amma tan ta ce zamzam zamzam tsaya a nan, manzo Allah ya ce wallahi ba mai iya jansa daga nan ije can, sai dai ka ɗiba a nan ka sha ko ka ɗiba kai shi wani wajen. Kaga dai an kira bani Isra'ila, an yi ƙoƙarin sun sa ilimin kimiyya sun yi, da an ja sai ya koma inda yake. Iya nan ɗin dai sai dai ka ɗiba ka sha ko ka ɗiba kai shi wani wajen, amma dai a ja shiga gidanka duk kuɗinka a Maka baka isa ka ja shi ba, a nan iki. To a taƙaice wannan ta sa ‘yan Yaman ɗin can, wannan na ce asalin Larabawan duniya inda ƙasar take Yaman, sun zo za su ta Maka, suka ga Wani tsuntsu ana ce masa sumurmuri, ba za ka taɓa ganinsa ba sai inda ruwa yake a zaune. Sun san Maka a bushe take, ba ruwa. Jikokin Ya'arabu ɗin nan su Jurham za su gilma, suka ga wannan suka ce, a wannan tsuntsun baya zama sai garin da ruwa yake. Maka kuma busasshen gari ne, ba komai a cikinsa, ba ma wani tafki da ike zama bare a zo a zauna kusa da gun, babu. Da suka je gaba sai suka tadda wata 'yar bukka karama, suna buɗa sai ga Hajara da ɗanta Ismail. Suka ce, ke me yake a wannan dajin? Ka ji asalin zuwan gidansu Annabi Muhammadu, ‘yan Yamani ne. Sai ta ce musu, a ya me nake a nan? Gani ga ɗana. Suka ce, to ai ba kowa, duk garin nan duk daji ne gaba ɗaya. Me abincinki, me abin shanki? Ta ce, akwai kuwa, ina da abinci, ina da abin sha. Ta zo ta buɗa musu Zamzam, suka gan shi gare gare. To wannan ruwan yanzu ya isa? Ta ce, wannan in na ci abinci ne kuma abin sha ne a cikinsa. To za ki ‘yan mana? Ta ce, kuɗi ba. Suka zo da akushi, zuba mana a nan. Ta ce, kuɗi ba yanda zai muku. Suka ce, ai muna da yawa, in yanda zai mana sai mu ɗebe. Ta ce, wannan ruwan za ku iya ɗebewa? Kun san tun da ike ku koro raƙuman su gama sha. Aka komo raƙumai ɗai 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 guda 100, kowane raƙumi ya gama sha, ya sha, ya sha, i kauce, a tura wannan. Suka sha, mutanen suka sha, da suka kwanta kwana 7 ba wanda ya farka yana bacci. Zamzam kenan. Sai suka ce, to ke me zai hana mu je mu ɗauko mutanen mu da nan mu kafa wannan garin? Ta ce, to ku je. Suka je suka ɗebo, aka zo a kafa alƙaryoyi, bukkoki haka da sauransu. A iyayen Annabi akwai Mujamma'u, yana daga cikin wanda ya tattara wannan alƙaryu, wannan tsibiri. Ya ce to wa'yancan kamar suka tayi sai wani tafi can gangare, wani tafi can. Sai ce abin da za a zo a haɗa alƙaryas, a haɗa ta, ko wannan gidan wannan idunguru wannan na wannan idunguru wannan, haka aka yi. Ba a yadda kai ka ware can ba, a wannan iman ne da na wannan, wannan haka suka yi, sai aka sa ɗan tsibiri. To wannan ta sa Annabi Muhammadu ya ce duk inda ka ga Laraba a duniya 'yan Yamani ne. Wannan suka koya wa'annan su Ismail da Hajara Larabci, suka koya musu yaren su Ibraniyanci, suka iya. To a cikin wa'annan ‘ya'ya ne Ismail ya aure a haifi wannan, dama kuma hasken Annabi na jikin Annabi Ismail. To haka aka aure yadda hasken ya koma kanta. To sai aka rinka haihuwar iyayen Annabi, iyaye bayan iyaye, iyaye bayan iyaye, har izuwa kan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To sai ka ɗauki tarihi dogo, sannan sai gane ga yanda tsibirin yake, ga yanda tsibirin yake, ga yanda tsibirin yake. Wannan ta sa wayannan Yahudawa da Nasara, lokacin da Maryam alaihi salam ta tunkaro da ɗan nan nata, suna ganinta me suka ce? Ya ukuta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ƴar uwar Haruna gun ibada, wallahi babanki Imrana ba mutumin banza ba ne, shi ike share Baitul Maqdisi. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki Hannatu wallahi bata zama bagiya, karuwa ba. Ya kika zo da ɗa? Fa asharat ilaihi, sai ta yi haka, ku tambaye shi ɗan, ta nuna shi. Ƙalu, gaba ɗaya suka ce, kaifa nukallimu biman kana fil mahdi sabiya? A Maryam, ya za mu zance da yaro a zanen goyensa jinjiri? Annabi Isa ne a ran da aka haife shi sai rinka haka, ta sake shi ina wutsul wutsul, sai ta sake shi kuwa. Suka ga ya kewaya gashin kansa war war war, izo tsakiya idda kikun, sai sanda ta leko, sai izaro ta a gaban su, igirgiza ta. Mai Ƙur'ani ice ya fara faɗa a duniya, ƙala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyan, sai kama wa'azi. Kaga abin da Ƙur'ani ya ba mu, abin da ya fara faɗa, ni bawan Allah ne, kuma ya sanya ni annabi, ya yi mun wasiya a tsaye da sallah, a tsaye da azumi, mutukar ina raye, mai kyautatawa ne, mai biyayya ne ga tsohuwata, ga ta inuna Maryam. Manyan suka to suka ce, Maryam? Ta ce na'am. Wa'anda suke da Attaura a hannunsu kenan, ahal kitabi, Yahudawa, Bani Isra'ila. Suka ce, to dama kin yi aure ne? Ta ce a'a. To ya aka yi kika haifi wannan ɗan? Ko ina kika laɓe? Ta ce ba ɗaya. Suka ce, to mun gano wannan isadu da ke Allah ne, ke matarsa ce.
Wannan ɗa kuma ɗan Allah ne. Sai abu ya rikice. Annabi Isa nan mahaifiyarsa tana ɗaukarsa ta goya shi a baya, ta tare shi da zanen goyo. In ta shiga alƙarya, in ta sauke shi, shi zai tara mutane haka irin wa'azi. Wa'azin da zai ɗan shekara 40 malami mai wayo bai sai wannan wa'azin da Annabi Isa zai ba. Sai abubuwa fa suka rinka ba da mamaki a duniya. Annabi Isa ba su da gida a ce nan ne gidan Annabi Isa, babu. Wannan gonar Annabi Isa ce, babu. Wannan shagon Annabi Isa ne, babu. Sana'ar Annabi Isa kaza ake sayawa, nan za a zo a samu, babu. Annabi Isa baya guzuri. Haka mahaifiyarsa migizalun take yi, sai ta siyar, wato kaɗi irin wannan ake samun auduga a sa wannan ɗan tsinken a burga audugar ta zama zare. To shi take yi. Annabi Isa da kansa sai ya zo kamar nan, in ya gama wa'azi ce, jama'a, akwai zare na siyarwa in akwai mai siye. Bayan ya gama wa'azi, in an ɗau kuɗi an ba, sai ce a ba ma karɓa, ba ma sai da wa'azi, ba ma karɓa kuɗi. Wannan abun da za a siya a biya mu kawai shikenan. Nawa ne? Dirhami 10 ne. Sai ce dirhami 5 za a ba mu. Maryam ta ce to ka siya 5 10 ne? Ce a ban musu 5 ɗin, 5 ya ishe mu ni da ke mu ci abinci. Ka san baya guzuri dan an jima baya yi. Shi sa zama zuhudu ai. Shi Annabi Isa ya ci yanzu ya ajiye dan an jima bai taɓa yi ba a rayuwarsa gaba ɗaya. Rigarsa ƙwaya biyu ce, mahaifiyarsa ta wanke mar ɗaya ya sa ɗaya, in ta bushe ta wanke ɗayar, ɗaya tana jikinsa. Kaji yadda yake rayuwarsa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya samu shekara 12 a duniya. Mahaifiyar nan ta sada tun tana ɗaukarsa a baya sai ta kai za ta riƙe hannunsa a tafi alƙarya alƙarya. Idan ya ji wannan alƙarya aka gane shi, ya kwana kaɗan sai ibarta sai ya koma wancan alƙaryar. Ran nan Annabi Isa sai ya je Hardos. Da ije Hardus ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya tunatar, aka yarda da shi, aka karɓi wa'azinsa. To amma matsalar sai suka kauce wa'azin Annabi Isa. Suka ce, Maryam ta ce na'am, mu so muke mun yadda wannan annabi ne, amma a duniya ba mu taɓa ganin an ce wannan annabi ba ne, ba shi da uwa, ai ba shi da uba, ba mu taɓa gani ba. Shin wai waye mijinki ne? In ta ce ba ta da miji, sai a ce to ya aka yi kika haifi wannan ɗan? In dai ba wani gu kika je kika laɓe ba, kawai haihuwa kika yi. To gaskiyar magana abin da ahal kitabu suka jefe da haka ne. To tana jin wannan Annabi Isa ji sai ibagun. Annabi Isa tana kaɗi sai ce baba ki daina kaɗi. Da an zo kamar nan in ya kewaya nan sai ya tafi daji, sai je ɓallo itace ya nago shi a nan ɗinsa, nan ɗinsa in kaga ya yage ɗaukar ice ne a nan ɗinsa. Ya zo ya kawo cikin gari itara ice mai yawa, sai ce a siya don girki, sai a siya a biya shi. Idan ya ci abinci babarsa ta ci, abin da ya ragowa sai ya bai mutanen wajen gawai. Da ya sai gatari kuwa sai ya je wo turmi, shi ya fara kago turmi a duniya gaba ɗaya Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Turmi da taɓaryan nan da kaga ana amfani da su, da dutsen niƙa da shi ake amfani. Sai je daji kawai Allah ya bashi ilhama, ya yi turmi ya taɓarya, ya ɗauko ya shigo da cikin gari. Aka ce to wannan me za a da ice? Alkama za a sa, in an sa ku ɗebo goyon da za ku yi. Da an bashi in yi doka sai ƙwayar ta fita sai ta bakon san. Sai aka gano eto da hikima a nan, sai ta kai dakan ma da turmin za a yi. Shikenan sai aka rinka kwaikwayo turmaye turmaye da makamantansu. Ran nan Annabi Isa sai je wata alƙarya. Da ya je alƙaryar, a cikin gidan akwai gurgu akwai makaho. Mai gidan ya ajiye kuɗinsa a sama, jakarsa ta dinariya. Aka waye gari an ɗauke ta. Suka ce da Maryam, to wannan ɗan naki da aka zo da shi, kin ga dai gidan nan daga ni sai mijina, wannan makaho ne, wannan gurgu ne, shi kuma mai ido ne mai kafa ne, mun ajiye kuɗin mu nan gashi babu. Anya ɗan nan naki ba shi ya satan nan ba? Ta ce anya ko annabin Allah ne fa. Suka ce to annabi an rasa kuɗi, ai dole a bincike shi ko? Eh to ka san su ai ba ruwansu. Sai Annabi Isa shigo, baba me ake? Kuɗi suka rasa, aka rasa mai ɗauka. Sai ce an san wanne ya ɗauka ma. Sai mai gidan ya ce a yo waye in ba kai ba? Sai ce a ba ni ba ne, wannan gurgun shi ya ɗauka. Gurgu? E, ya za a yi mutumin da yake a naɗe kuɗi a sama ya ɗauko? Sai ya ce wancan makahon ne ya dokin waya, sai ya ɗauko suka raba.
Sai Annabi Isa ya ce a kira su. Sai ce da makahon, kai, wa ya ɗauko kuɗin nan? Sai ce ba ni ba ne. Kai gurgu, wa ya ɗau kuɗi? Ce ba ni ba ne. Ya ce to da na san wanda ya yi, kai yau zan buɗe ma idanka, kai kuma yau ƙafarka za ta miƙe. Sai makahon ce ni ban sani ba. Gurgun ya ce in dai za ka miƙar da ni, mu muka ɗauko kuɗin nan gaskiya. Ya tona asiri. To haka ne ko? Ya tona. Sai ce a to ka ɗauko kuɗin ka ba su don su tabbata haka ne, ni kuma ƙafarka za ta miƙe. Magana ta ƙare. Gurgu ya tuntsira, ya tuntsira, ya je ya shiga wani ɗan saƙo, ya je ya ɗauko. Mai gina ce to kai aka ka ɗauka? Ya ce abin da ya faɗa haka ne, ni na ga kuɗin, na ce da shi wannan makaho da zai ɗaga ni sai mu raba. Ice to ya hau wuyansa. Na hau wuyansa na ɗauko. To tun da Isa ya ce ga yanda za a shi kenan. Ƙarshe Annabi Isa ya ɗauko sandarsa, ya samu ƙafar gurgun nan da iran gaɗa masa duka. Haka ike ai shi sai ya kaɗa ta ma za ka ji gau, amma fa za ka ji kai kamar haka aka yi ma, amma mai gani fa sai ya tausaya ma. Kawai sai kafarsa ta miƙe. Sai makahon nan ice ya miƙar da kai? Eh, to Isa ai haka ne, ni na ɗora shi a wuya, ni ma a miƙan mun da idona. Shikenan shi ma aka warware ma idansa. Annabi Isa ya fito yana tafiya, ya zo cikin wannan gari da ake ce masa Jimmer, wani gari ne kusa da Rum. Ka san Rum, a nan kanisa take babba ta duniya, a nan Fafaroma yake. Duk har yanzu nan suke zuwa, inda kake zuwa Ka'aba haka suke zuwa nan Rum ɗin, Italiya. Saboda Yahudawa ne a gun, ahlul kitabu ne, akwai masu tsoron Allah, akwai kuma butulu. In ka kula Ashabul Kahfi, ai 'yan Rum ne, Rumawa ne su ma, wayanda Allah ɗin nan ya ba mu kissar cikin Suratul Kahfi, ai su ma jajaye ne, Turawa ne, ai Ahlul kitabi ne, Yahuda ne, Bani Isra'ila ne. To wannan ta sa wannan gari Annabi Isa ya je ya wa'azi, ya wa'azi, jama'a ta taru aka yadda da shi. To amma matsalar da sun ma wannan tambaya, in aka samu akasi to sai fa su balle. Su kullun tunaninsu ba za a taɓa haihuwar mutumin da bai da uba ba, ba zai yi ba. Sun san ba a taɓa yi ba a duniya. To amma Annabi Isa ya zo da wannan tsarin. To wannan ta sa wasu mutane guda huɗu a gida ɗaya. Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai aka zo mar da wani tambaya, aka ce ya Isa bin Maryam, ya Ruhullah, wa'yansu mutane ne nan guda biyu ake musu a kansu. Ice dawa dawa ake musu? Aka ce ai da wane ne da wane da wane. Sai ce akan me ake musu? Ki wallahi kaga gurasa ce guda biyu, an rasa wannan ici gurasa a cikinsu. Shi wannan an ce shi ya ci biyu, sauran ɗaya ɗaya ce shi ɗaya ci. Annabi sai ya ce kai, guda nawa ce gurasa? Ya ce ai gurasan nan guda ɗaya ce, baka san wanne ya ci ɗaya ba, ai ban shi na ba, kuma shi ya ci wannan ɗaya dai. Akai akai da shi ce shi bai sani ba. Annabi Isa sai ya fita, wannan Bayahude sai ya bi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Annabi Isa ce to kai ina za ka? Ce bin ka zan raka ka, duk inda ka je kana wa'azi ina jin daɗin wa'azin kai. Ce to ai kuma kai baka.